Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah. On Kibla FM a wannan lokaci za mu yi tattaunawa kuma mu ji kuma bayanat da amsoshin da wannan bawa Allah da ke tare da mu zai muna. Ana kiran shi Sheikh Bashir Bello As-Salafi. Yana base daga Kaduna State, Nigeria. Mun yi magana kan topics da dama, wance kusan uku. Na farko akwai maganan ruku da bara, sannan akwai maganan zakka, sannan Sheikh Bashir Bello As-Salafi yana cikin wasu element tsakanin malamai wanda yake sun samu wani fahimta da ya ci karo da fahimtar wasu kuma malaman game da wani maganan da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda ke da lakabi Dr. Tauhidi, ya yi. Wannan kuma ya taba wurin nan. Tambayoyin da za a masa ya muna bayani. Ba da bata lokaci ba, za mu yi ma Sheikh Bashir Bello a Salafi sallama na musulunci, muna ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh. Na'am. Sheikh, obviously kun ji ya samu wani break cikin networking. Assalamu alaikum, Sheikh. Na'am. Muna fata.
Assalamu wa rahmatullah, Mr. Fuad.
Good. Sheikh, muna fata kana lafiya da family.
Lafiya lau, alhamdulillah, alhamdulillah.
Sheikh, ina ce cikin maganan da za mu ji bakinka yau, akwai maganan game da Dr. Tauhidi, maganan da ya yi inda ya ce a bakinsa shi baya fadan karya, abin da ke fitowa cikin bakinsa gaskiya ke fitowa ciki. To an yi maganganu kana cikin waɗanda yake kuna gan maganan nan akwai gyaran da ya kamata yi ma magana. Kuna gan maganan nan bai aje shi daidai ba. Mun zo mu yi wannan magana mu ji abin da za ka faɗa. Amma na farko, Sheikh, akwai wani abin da ke ci mana tuwa kwarya, shine wato bara da roko. Bara da roko. Na ji wai sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo Madina, suka bar Makka suka zo Madina, wai dukansu suna sana'a, ba mai bara cikin su ɗaya da ke yawo yake bara, wanda yake able body da ke yawo yake bara. To wasu kuma sun ce wa ba haka ba ne, wa wannan sabon nan sun yi bara ma ba su daɗe ciki ba sai suka fita, in ji wani. Ni na ce a wannan ba gaskiya ba ne, ba su so ba su yi wannan ba. Sheikh, menene wato zaka ka gaya muna game da bara da roko a musulunci? Ya dace kuma masu yi kuma me ya kamata su fahimce? A gurguje, bismillah.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi na kusa da wanda suke nesa, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci da cewa amincin Allah ya tabbata gare ku gaba ɗaya. Wannan tambaya tambaya ce mai muhimmanci game da abin da ya shafi bara da roƙo, wanda Bahaushe yana ce mata bara, yana ce mata roƙo, sannan Bahaushe yana ce mata maula, Bahaushe kuma yana kiranta da tumasanci, Bahaushe kuma yana kiranta da bambaɗanci. Duk wannan sunan abu ɗaya ne. Bara, roƙo, maula, tumasanci, bambaɗanci, duka abu ɗaya ne. Wato abin da Bature yake cewa begging, in Bature ya ce begging in the English context, yana nufin to ask and ask again, to ask over and over again. Ka tambayi abu ka ƙara tambaya, ka tambaya ka ƙara tambaya, ka tambaya ka ƙara tambaya, to ya zama kana roƙo kenan. Kana roƙo kenan, kana bara, kana maula.
Kana tumasanci, kana bambaɗanci. Wannan ya saba makarantarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ginu ne akan abin da ya shafi izzatun nafs da izza da rashin ƙasƙanci da rashin gudanuwa akan ƙasƙanci. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, kamar yadda al-Imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Uthman ibn Qaymaz Abu Abdullahi Zahabi ya kawo a cikin Tarihul Islam Wafayatul Mashahir wal A'lam, da littafin shi mai suna Duwalul Islam, da kuma littafin shi mai suna Al'ibaru fi Khabari Man Ghabar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu a taguwar shi ta durƙusa a daidai inda Allah ya sanar da shi cewa inda taguwar shi ta tsaya nan ne zai gina masallaci. Da taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tsaya, sai aka samu mutanen da suke da filin su ne Banun Najjar. Banun Najjar wata ƙabila ce a garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kira mai ƙabilar Banun Najjar. Al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin a cikin Sahih Muslim. Lokacin da suka zo sai suka ce nabtagi ajrahu inda Allah. Ya Rasulallah, nabtagi ajrahu inda Allah. Ya ma'aikin Allah, muna neman ladan wannan filin a wajen Allah, za mu baka shi saboda Allah ya gina masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira Abdurrahman ibn Auf. Manzon Allah ya sa aka fito da zinare, aka fito da zinare da azurfa, aka ɗauki kuɗinsu za a miƙa musu. Manzon Allah ya tambaye su ya ce musu, saminuni ya bani Najjar bithaman. Akwai riwayar da ta zo da bithaman ya bani Najjar, da kuɗi masu tsada za mu siya wannan filin ya ku ƙabilar Banu Najjar. Saminuni ya bani Najjar, ya ku ƙabilar Banu Najjar, ku gaya mun kuɗi na wannan filin mai tsada, ku gaya mun tsadar wannan filin, zan biya shi ko nawa ne. Aka kawo kuɗi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya wannan filin na masallacinsa. Manzo Allah bai yi roƙo ba lokacin, gashi kuma lokacin ne ya zo Madina, gashi ya zo a matsayin baƙo, gashi ya zo a matsayin matafi, wanda duk yana buƙatar tallafi da taimako da abubuwa makamanta haka. Amma zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, manzon Allah bai yi roƙo ba, manzon Allah bai yi bara ba, manzon Allah bai nemi taimakon kowa ba sai Allah. Hasali ma da kuɗi ya amfani ya sai wannan masallacin nashi. To shi yasa idan aka zo za a gina masallaci, tun daga siyan filin masallaci har zuwa ginawa, to wajibi ne a gina shi da kuɗin masu da'awar, musulmin da suke wajen ko malamin da yake wajen ya gina masallacin shi da kanshi, ba wai ta hanyar neman taimako ko roƙo ko maula ko bambaɗanci ko tumasanci ba. Wannan shine manhaj Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan shine abin da Annabi ya kafa sahabbai a kai. Kenan da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Madina ta kafu ne akan tsayuwa da kai, da rashin roƙo, da rashin maula, da rashin tumasanci, da rashin bambaɗanci. Bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da da'awa a Madina, mun san cewa a lokacin da Annabi ke gina masallacin shi, shi da kanshi ya gina masallacin tare da sahabbai, kuma ginin ƙasa ake yi, a tubali ake ɗauka ake kai ma magina suna ginawa. Har ya aka samu wasu daga cikin sahabbai sun zauna a gefe saboda sun gaji da wannan aikin da ake na gini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukan tubali guda biyu. In an ce tubali ana nufin block, ko da turanci a ce blocks na gini. Manzo Allah yana ɗauka guda biyu yana kaiwa inda ake gina mai masallacinsa, su kuma suna ɗaukan guda ɗaya. Amma duk da haka suka gaji saboda nauyin wannan tubalin na ƙasa, wato wannan bulo ɗin na ƙasa. To sai wasu daga cikinsu, wani daga cikinsu sai ya fara waƙa yake cewa, la'in qa'adna wan nabiyyu ya'malu lakana minna al'amalu al-mudallalu. La'in qa'adna, wallahi idan muka zauna, wan nabiyyu ya'malu, alhalin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin aiki, ga Annabi yana aikin gina masallacinsa, mu kuma mun zauna.
muna hutawa, to lakana minnal amalul mudallalu, wallahi zai kasance muna yin aikin ɓata ne. To da wannan ne Abdul Wahhab ibn Ali ibn Abdul Kafi As-Subki, daga cikin makarantar Subkiyun, wanda suka yi zamani ɗaya da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Ahmad ibn Abdul Halim. Abdul Wahhab ibn Ali ibn Abdul Kafi As-Subki a cikin littafin shi mai suna At-Tabaqatu Shafi'iyyatul Kubra ya fitar da ƙa'ida ta shari'a cewa kaffu anil amali amalun, duk wanda ya ƙi yin aikin alheri to aikin sharri yake, duk wanda yake aikin alkhairi to aikin sharri yake. Ma'anar wannan ka'ida ita ce, wanda ya ƙi buɗe Ƙur'ani ya karanta, to zaman da yake na bai karanta Alƙur'ani ba, to wannan zaman bai kuɓuta ba, yana yin aikin sharri ne. Wanda ya ƙi ciyarwa kuma yana da dukiya, to wannan ƙin ciyarwan da yake yi aikin sharri ne. Ba zai ce a ni na zauna lafiya ba, babu zaman lafiya. Ko dai kai aikin alkhairi ne ko kuma ya zama kana aikin sharri. Duk wanda bai aikin alkhairi to aikin sharri yake yi. To daga wannan malamai suka fitar da wannan ka'idar, har aka samu babban malamin tafsiri al'allama Muhammad ibn al-Amin al-Shanqiti a cikin tafsirin al-Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an ya ainihin kawo wannan ka'idar ƙarƙashin Suratul Furqan. Idan muka koma zuwa ga abin da muke son mu tattauna a kai, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyanci sahabbai ne akan sana'a da neman na kai da neman abinci da noma da kiwo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya taso a garin Makka.
Na'am, tun da ya taso a garin Makka. Na'am, ka ce tun da ya taso a garin Makka, bismillah.
Taso a garin Makka yana da
Yana da sana'a. Na'am, networking Sheikh na break. Eh, yana break, amma wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya taso a garin Makka yana da sana'a. Mun ji wannan ɓangaren nan, shi ya samu wannan breaking nan, ya rejoin mu ASAP. Sannan kuma zai zo shiga ta ɓangaren magana game da Dr. Idris Abdulaziz wanda ke Bauchi, Nigeria. Wai akwai taking da wato Sheikh Bashir yake da shi game da wannan maganan nan. Wannan maganan nan muka kaurin kuma magana ya fito karara, domin nan Kibla FM ba haka haka. Na'am, Sheikh, kace da manzan Allah tun da yake Maka yana da sana'a. Bismillah.
Eh, manzo Allah tun da ya taso a garin Makka yana da sana'a, sallallahu alaihi wa sallama, yana yin kiwo ana biyansa. Kamar yadda shi da kanshi ya faɗo wannan cewa ya kasance yana mutanen Makka kiwo suna biyan shi ainihin 'yan silalla, 'yan kuɗaɗen da ba su da yawa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da sahabbansa cewa babu wani annabi, babu wani manzo wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi face yana da yayi kiwo, face yayi kiwo. Babu wani manzo ko annabi da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko face yayi kiwo. Kuma dukkanin manzannin Allah Maɗaukakin sarki suna zuwa ne da sana'o'in da suke yi, ba sa zaman banza, ba sa roƙo, ba sa bambaɗanci, ba sa yin tumasanci. Salama ya taso yana kiwo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga baya ya haɗu da Khadija, al-Khadijatul Kubra, kamar yadda al-Imam Ibn Hisham ya kawo a cikin Asiratun Nabawiyya, da al-Imam Al-Ghadban a cikin Fiqh Sira, da Al-Ghazali a cikin Fiqh Sira, da al-Imam Zahabi a cikin Asiratun Nabawiyya, Asir Alamin Nubala, mujalladi 2 na farko, da kuma Tarihul Islam mujalladi 2 farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Al-Khadijatul Kubra, ya fara yin mata kasuwanci, fatauci. Ta ba shi kuɗi yana juyawa, yana yin mata kasuwanci. Sai kuma ta ga Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a wannan kasuwancin nata, sakamakon annabi ne yake mata wannan kasuwancin. Kenan Rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam cike take da sana'a da kasuwanci da neman kuɗi da neman yadda mutum zai rufa ma kanshi asiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zama yake yana jiran alhazan birni su kawo masa kuɗi ko 'yan siyasa ko shugabanni ba. To haka lokacin da ya zo Madina sallallahu alaihi wasallama, haka ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa. Sahabban manzon Allah haka suka ci gaba da gudanar da ainihin rayuwarsu. Akwai Sayyidina Usman Ibn Affan, yana daga cikin manyan 'yan kasuwa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan an kawo kaya daga ƙasar Sham, ƙasar Siriya, garin Madina, Yathrib, Sayyidina Usman Ibn Affan shine yake siya wa'innan kayan gaba ɗaya. Gaba ɗaya shi yake siyewa. Wanda an duba an ga adadin zinaren da Sayyidina Usman Ibn Affan, adadin zinaren da Abdurrahman ibn Auf ya bari a duniya, adadin yawan zinaren ya fi ƙarfin kuɗin mai kuɗin duniya a yau. Wanda ya fi kowa kuɗi a duniya a yau shine Elon Musk. Elon Musk wanda yake da kamfanin Tesla. To adadin kuɗin shi na biliyoyin dala na ƙasa America, sai aka auna su da adadin zinaren da Abdurrahman ibn Auf ya bari lokacin da ya yi wafati. Sai aka samu adadin zinaren Abdurrahman ibn Auf ya fi yawa inda za a dawo da shi dala fiye da adadin kuɗin mai kuɗin duniya a yau, Elon Musk. To Sayyidina Abdurrahman ibn Auf kuɗin shi bai kai kuɗin Sayyidina Usman Ibn Affan ba. Domin Sayyidina Usman Ibn Affan ya fi shi tarin kuɗi da dukiya da zinare da azurfa. Shi yasa akwai lokacin da za a fita yaƙi, aka ɗaga wata rijiya mai suna Bi'ir Ruma, Bi'ir Ruma a Madina. Aka nemi wane ne zai siya wannan rijiyar Bi'ir Ruma. Sayyidina Usman Ibn Affan ya sa zinare da azurfa ya sai Bi'ir Ruma. Ya ce musulmin Madina kaf kowa ya zo ya sha ruwa daga wannan rijiyar ta Bi'ir Ruma. Ya ba da shi fi sabilillah. Sayyidina Usman, manzo Allah ya ce wane ne zai ɗauki nauyin wa'innan rundunar na sojojin da za su fita yaƙi? Sayyidina Usman ya ɗauki nauyinsu, ya ba su duk abin da suke buƙata na zinare da azurfa da kayan yaƙi da silke da abubuwan hawa. Har ya kai matsayin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ji daɗi sosai. Manzo Allah ya ce ma darra Uthmanu ma fa'ala ba'da al-yawm. Akwai riwaya da ta zo da ma darra Uthmanu ma amila ba'da al-yawm. Duk abin da Sayyidina Uthman ibn Affan yayi bayan yau da ya fito da kuɗin shi ya taimaki addini, to ba zai cutar da shi ba, ba zai hana shi shiga aljanna ba. Wannan duka ya biyo baya ne sakamakon asali Sayyidina Uthman ibn Affan ɗan kasuwa ne, kasuwanci yake, yana da sana'a, yana da sana'ar da yake kasuwanci yake yi sosai. Sayyidina a zamanin Sayyidina Uthman ibn Affan, lokacin bayan da Annabi ya wafati, zamanin Sayyidina Abubakar ya yi khalifanci na shekara 2 da wata 6, Allah ya karɓi rayuwar shi. Sayyidina Umar ya yi khalifanci na shekara 12 da wasu watanni. Allah Abu Lu'lu'at al-Majusi ya sa mashi khanjar ya fasa cikin Sayyidina Umar, ya fasa hanjinsa. Sayyidina Uthman ya zama khalifa bayan Sayyidina Umar, shi kuma ya yi shekara 10 akan kujeran khalifanci. A zamanin Sayyidina Uthman, a wannan zamanin ne mutanen garin Madina suka samu kuɗi da zinare da azurfa da dirhami, dukiya ta yawaita ta wadatu ga mutanen Madina. Har ya zama Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa ana kawo mana albashi daga Baitul Mali, ba mu gama cinye kuɗin da aka kawo mana na zinare da dirhami ba, Sayyidina Usman zai sa a ƙara kawo mana wani. Saboda yadda kuɗi ya wadatu sosai, sakamakon shine khalifa Sayyidina Usman.
Kuma ba zama yake haka kawai yana jira ya ci da addini ba, ba zama yake haka kawai yana jira ya samu wata kafa wanda zai amfani da matsayin kujera Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu dukiya, ya samu duniya ba. A dama ɗan kasuwa ne, shi yake taimakon addinin ma. Idan muka koma baya za mu ga akwai Abdurrahman ibn Auf. Lokacin da Abdurrahman ibn Auf ya zo Madina, tambaya kawai yake yi, yana cewa dullani ala suq, ku nuna min kasuwa, ina kasuwa take? Dullani ala suq, ku nuna min kasuwa, ina ne kasuwa take? Abinda Sayyid Abdurrahman ibn Auf yake faɗi kenan. Aka nuna masa kasuwa, ya shiga kasuwar Madina, ya je ta yin harkar kai komo na harkar abin da ya shafi kasuwanci, siya da siyarwa da sauran abin da yake da alaƙa da wannan. Bayan wani lokaci kuma sai gashi ya ma dawo, har ya samu kuɗi, har ya yi aure a Madina, ya samu wata balarabiya sahabiya mutumiyar Madina ya aura. Saboda wannan damar da ya samu ta ya iya sana'a, ya iya kasuwanci, kuma yana da sana'a shi, ya je kasuwa ya yi sana'a, bai tsaya yana jiran a kawo sadakar nono a shi ma ya ɗan sha wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rage, ko ya sha wanda aka kai ma Ahlus suffa ba, bai tsaya ya yi haka ba. Sayyidina Abubakrin As-Siddiq, As-Siddiqul Akbar, ya kasance mutum ne mai sana'a, yana yin dillanci, kamar yadda yake a ilimin sunna, yana yin samsara, simsar ne, yana dillanci. Idan ya samu gida ko fili ko gonar dabino ko gonar inabi, sai ya tallata ta a cikin mutane. In akwai wanda yake so ya siya, sai ya kai shi ya gani. To sai ya wannan dillancin, sai a kira mai gona, ga mai gona, ga wanda ya kawo wanda zai siya, ga kuma wanda zai siya, sai a yi ciniki. Idan aka siyar, Sayyidina Abubakar As-Siddiq Abdullahi ibn Uthman, sai shi kuma ya samu nashi kuɗin a haka. A haka yake yin harkokin shi na kasuwanci, yana dillanci, kuma yana samun abin da yake rufa ma kanshi asiri, yana riƙe iyalinsa. Kenan shi ma yana da ainihin sana'a. To duk wannan yana tabbatar da irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tarbiyyar su akan sana'a da riko da sana'a. Sayyidina Umar shi ma yana zuwa kasuwa, yana zuwa kasuwar Madina, yana yin harkar kasuwanci, yana yin harkar kasuwanci. To duk wannan yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tarbiyyar sahabbai akan sana'a, akan sana'a. Ba wai wa'innan manyan sahabban. Zahra ta kasance tana yin niƙa, tana da sana'a na niƙa, ana kawo mata niƙa, tana amfani da dutse tana yin wannan niƙan. Akwai lokacin da hannunta ya bororo, ya dinga yin mata zafi saboda ayyukan niƙan suna mata yawa. Ta kai kuka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya sa aka samu mata baiwa da za ta dinga taya ta wannan aikin niƙan. Idan ta yi niƙa, daga nan kuma sai a biya ta da zinare da azurfa ko da dirhami ko da dinare. Wannan yake nuna hatta 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya yi tarbiyyanta akan sana'a. To haka duka sahabbai in zaka bi, ba za ka samu wani sahabi ƙwaya ɗaya wanda yake bi gidajen mutane yana roƙo ko yana maula ko yana bambaɗanci ko yana tumasanci ba. Duk wata riwaya da ka karanta haka, to bata inganta ba. Me dalili? Shine al-Imam al-Bukhari Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Barduzba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari, wanda ya rasu 256, an haife shi 194, a cikin littafin shi mai suna Al-Adabul Mufrad, Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi, ingantaccen hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Uhthu fi wujuhil maddahin turab, uhthu fi wujuhil maddahin turab." Idan kuka samu masu yabo, masu roƙo wanda suke yabonku, Suna mutum ai ta yaban mutum da ƙarya, an san abin da ake faɗi ba gaskiya ba ne, shi kuma yana jin daɗi saboda yana da kuɗi, zai ba da kuɗi. Manzo Allah ya ce in ka fito gida ko ka je wani wuri ka ga masu roƙo, masu yabo, wanda suna yabo dan a ba su kuɗi, maroƙa, to ka ɗauki ƙasa ka zuba a fuskar su, ka watsa musu ƙasa a fuskar su. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Uhsu fi wujuhil maddahin turab, ka ɗauki yashi ko ƙasa ka watsa a fuskar mutanen da suke masu ainihin roƙo da wanda suke ainihin tumasanci da bambaɗanci da maula, wanda ba su da sana'a. Sannan ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda al-Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Al-Musnad da waninsa, da Abu Dawud da At-Tayalisi a cikin Musnad, da al-Imam Al-Baihaqi a cikin As-Sunan Al-Kubra, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawan Allah ba zai gushe yana roƙo ba har sai ya wayi gari a filin alkiyama zai zo babu nama a fuskar shi. Har sai ya wayi gari babu dunkulen nama ko ƙwaya ɗaya a fuskar shi, saboda yawan roƙo da yawan bambaɗanci da yawan tumasanci da mayar da harkar wa'azi ta zama harkar roƙo, da mayar da harkar wa'azi ta zama harkar maula, da mayar da harkar karantar da addini ta zama hanyar da za a ba a ci abinci. Manzo Allah ya faɗi wannan. A duk wannan hadisin suna daga cikin hadisan da suke hana roƙo da tumasanci da bambaɗanci da kwaɗaitarwa da zaburarwa da ƙarfafawa akan yin sana'a da tsayuwa da kai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce wanda al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi a cikin littafin shi As-Sunan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya buɗe ma kanshi ƙofar roƙo, to Allah zai buɗe mai ƙofar talauci. Duk wanda ya buɗe ma kanshi ƙofar roƙo da maula da bambaɗanci da tumasanci, to sai Allah ya buɗe mai ƙofar talauci. Saboda duk wanda ya zama bai da aiki sai dai roƙi mutane. Yau ya roƙa, a bashi ko a hana shi, shi dai zai roƙa, ya mai da roƙo a matsayin ɗabi'a, ma'ana ya riga ya saba da roƙo, ko ya mai da roƙo a matsayin sana'a, ya riga ya ɗauke ta a matsayin hanyar da zai bi ya ci abinci, ya ci, ya sha, ya sutura, to sai Allah ya buɗe mai ƙofar talauci, sai ya zama daga cikin matalautan da ba su da wadata, ba zai taɓa samun wadata ba. Wayannan hadisan suna nan da yawa wanda sun kai a rubuta littafi a kansu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsawatarwa da gargaɗi da tsoratarwa akan abin da yake da alaƙa da roƙo, da kuma hana gama garin musulmi ma ya gudanar da rayuwar shi akan roƙo, ballantana ɗalibin ilimi, ballantana kuma malami mai wa'azi ko mai karantarwa ko mai da'awar cewa shi a musuluncin ma sunnar Annabi yake yi, ko yana yin ƙungiya ne, yana ɓangaren Izala ne ta Kaduna ko ɓangaren Izala ta Jos ko ɓangaren Salafiya, kowane ɓangare da yake, duk wa'innan sunayen da ake na siyasa da sauransu, kowane ɓangare yake, kowane ɓangare yake, to tsakanin da Allah in dai zai bi karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba yadda za a iya zama ya mai da roƙo ta zama sana'ar shi. Shi yasa Imam Shatibi a cikin Nazmu Shatibiyya yake cewa walaysa ala qur'anihi muta'akkila, wanda malamai da suka sharhin Shatibiyya, in ka duba sharhin Shatibiyya mai suna Shu'la, malam mai Shu'la, sharhin Shatibiyya Shu'la, zaka ga ainihin maganganu masu tsawo a kai. Wannan mai karatun ko ƙari'in laisa bai zamo ba muta'akkilan mai cin abinci ala qur'anihi, akan qur'anin da yake karantar da mutane. Al-Imam Shatibi ya yabe shi cewa shi yana karantar da Qur'ani ne saboda Allah, baya ansan kuɗi, baya ansan kwandala, baya ansan dala ko naira akan Qur'anin da yake karantarwa, baya yin at-ta'akkulu bil Qur'an.
Wannan matsala ce wadda malamai suka tattauna a kanta. Wasu suna ganin za a iya, amma dai abin da ya fi shine ya zama mutum ya samu sana'a. To duk wa'innan abubuwan suna daga cikin abubuwan da suke nuni akan cewa lallai wajibi ne kowa ya tashi gaskiya ya nemi sana'a. Shi yasa Najeriya har yau har gobe muke cikin matsaloli, inda duk malaman mu za su dogara da sana'o'i. Mai yiwa kai mai saurare ka ce mun ai malaman suna da sana'a, to sai in ce da kai ai sana'o'in nasu har yanzu ba su kai matsayin da suka wadatar da su akan su daina bin 'yan siyasa, su daina roƙon su ba. To kenan har yanzu akwai buƙatar su ƙara ba da hankalinsu da dagewa wajen su kafa multi-million ko multi-billion dollar company, inda zai zama sun sallama matsalar kuɗi, ba su da matsalar kuɗi, babu wani wanda za su je su zubar da mutuncin addini a kan kuɗin da zai ɗan ba su. To a haka ne za a samu gyara, al'umma sai ta gyaru, sai ya zama malamai za su faɗi gaskiya saboda suna da sana'a. Wannan dai shine a taƙaice. Akwai maganganu masu tsawo, akwai malaman ma da sun yi rubuce-rubuce akan sana'a da sauransu da abubuwa makamanta haka. Allah mu ɗaukin sarki ya taimake mu.
Amin, mun gode maka ƙwarai, Sheikh Bashir Bello As-Salafi, wato hafizakallah. Allah saka da alhaji da wannan bayanin da ka yi. Kuma magana ne da yake ya je da mu wato gidan mai gidanmu duka baki dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauko kuma ya bi da mu kofan sahabban fiyayyen halittan ga yanda suka yi sana'a yan kasan, wato blueprintin da manzo Allah ya aje batun a yi sana'a da kuma munin mutum ka mai da roko da bara aikinka, ya yi bayani, blueprintin ya nuna kan babu mai kyau ba ne. Yau ka duba irin misalin da ka yi, ka ce manzo Allah ya ce shi dai a gan huskan mutum, huskan ya zo ba na ba ga nama, washe gari kuma za a yi kiyoma. In wannan lokacin nan ya dace ka fito kana roko. Inda haka nan ne ya ce mu ce kaman 99.99% wanda suke wannan hali ba su qualify ba, amma saboda kiwiya kiwiya su mai da kansu masu roko. Sai kai wani magana kuma ce manzo Allah ya ce wanda ka mai da rokon nan aikinka, ka ta yi kana roko kana roko, sai ka ga kamar talauci ya kama ka. Wannan magana gaskiya ne, gaskiya ne. Domin ka ga wani na nan baki anya ya za zauna ya mada kanshi mai roko mai bara, za ka gan kamar shekara 30 kuɗin da aka bashi da yawa ba ka ganin da kuɗin zai bi, ba ka ga abin da ya yi da shi, domin ya zauna lazy yana yin wannan abin nan, ga ƙarfi kuma ya yi aiki ya yi sana'a. Ka ga wani kuma na nan ya je ya yi sana'a, kuɗin da aka ba mai baran nan shekaru 30 da shi bai samu wannan kuɗin ba, amma kaga ya gini, kaga ya sai kasa gini da kuɗi kaɗan wanda ya yi sana'an shi ya samu albarkan da ke cikin kenan. Wanda kake bi kuma kake bin kake bara bara, ka ci taliya nan, ka zo nan ka ci naman kaza nai. Yau wani na nan gida zai je gida ga matan shi za mishi shayi, an kawo bread, bread da haka kuma ba kwai, rashin kwai kawai shi fito zai bara kwai da bai gani ba. Sheikh Bashir, wallahi kwai da bai gan cikin abincin shi ba, shikenan kaga ya shiga ya zo ya zama bara gida babu. Amma gashi nan ga abinci ga komi, amma kwai da bai gan kai ba, ce a ce hankalin shi ya tashi, bai haƙuri. To wannan ga duka wasu na cikin masu baran nan. Wani kuma na an girki gidan shi, matan shi ta je mishi tuwon gari da miyan kuka, da ya doki ya sa hannu guda biyu yayi haka cikin miyan, ba nama ba komai ba kifi, shikenan shi kuma ya fita bara. Kaga ga abinci amma ya yi haka haka bai ga nama ba. To kaga wangan ga duka su ne masu bara nawa. Wani ka gan shi yana bara, ba wa gidan shi babu ba, nama ba nama, akwai shinkafa, akwai komi, akwai mai, amma sauran nama ya zai yi? Dole shi ya yi bara. Ka gani? Allah kiyaye, Allah saka maka da alkhairi. Kuma abu ne da yake gaskiya ba class ba ne. Mutum kana neman mutunci, ka kiyaye mutuncinka, je ka nemi sana'a ka yi. In za ka yi wazi kuma kowane ne ka faɗi mishi gaskiya, kowane ne ka faɗi gaskiya, ba ka tsoro. Kowaye ne ka faɗi mishi abin da Allah ya fahimtar da kai, ka faɗi ba da tsoro ba. Amma kaga wanda ke tsoro tsoro hakan ga yana tsoro Ya zo yi magana gobe kuma yi yunwa don bai son aiki, bai sana'a. Allah kiyaye. Sheikh, mu zo kafin mu zo kan maganan Sheikh Idris Abdul Aziz da ya yi wanda ka ce kuce na bismillah, za ka yi magana, muna ji.
Yawa, akwai ƙarin bayani. Akwai malamai waɗanda sun samu kansa irin matsalolin da wasu daga cikin malamai za su iya ƙorafin samun kai a wannan matsalar. Misali, malami zai iya samun kanshi a yanayin da bai da abin da zai ci, kuma bayi da lafiya, kuma sannan dama bai gudana a kan sana'a ba. Kila wani ne yake taimakon shi, ko mahaifinsa ko ɗan uwan shi ko wani abu, shi kuma Allah ya mai rasuwa. To duka ana samun irin wannan. To sai dai in muka kalli tarihin magabata a gurguje a cikin minti 5 zuwa 10, misali mu ɗauki Abdulwahab ibn Nasr al-Maliki. Abdulwahab ibn Nasr al-Maliki wannan wani babban malami ne a ƙasar Iraq. Yana daga cikin shine shugaban makarantar Malikiya ta ƙasar Iraq. Wannan malamin ya zauna a Iraq, ya rayu, ya karantar, har sai da ya zama duk ƙasar Iraq ba malami masanin shari'a sama da shi a wannan lokacin. Amma kuma abin da zai ci ya rasa, abin da zai ci, bai da abin da zai ci. Saboda bayi da zinari, bayi da azurfa, iya abin da ya iya shine karatu, kuma bai iya wata sana'a ba. Mun fahimta? To shine sai ya zo yana waƙa yana cewa Baghdad darul li ahli al-fadli.
A gyara sayuwa. Wani waƙa yake yi? Muna ji.
Yawa. Yana waƙa yana cewa Baghdad darul li ahli al-fadli kullihim kullihim walil mafalis darud danki wad-diqi abitu amshi ghariban fi shawari'iha ka'annani mushafun fi baiti zindiki. Yace Baghdad, ya ce garin Baghdad, ƙasar Baghdad, darul li ahli al-fadli, gida ne na ma'abota falala da ɗaukaka da daraja, manyan mutane suna zuwa Baghdad. Kullihimu, gaba ɗaya. Yace amma walil mafalisi, mutanen da suke fallasassu ba su da ko kwandala, daru danki, gida ne na tsanani wa diqi da kuma kunci. Kamar a ce wanda bai da ko kwandala ya zo ya ce zai zauna a Abuja a Najeriya, kaga zai sha baƙar wahala.
Gaskiya ne.
Zai sha baƙar wahala. Ya ce abitu, ya ce ina kwana, amshi ghariban, ina yawo a matsayin baƙo, fi shawari'iha, a titunan Baghdad, a cikin unguwannin Baghdad ina kwana, ina yawo a matsayin baƙo, ba wanda zai iya bani abinci, ba wanda zai bani dabino ko ruwa wanda zan sha, ni kuma ban da kuɗi, karatu ne kawai na iya. Ya ce ka annani mushafun, kai ka ce ni Qur'ani ne, fi baiti zindiki, a ɗakin zindiki. Duk wanda yake zindiki, wanda ya ɓoye kafirci ya bayyanar da musulunci, in Qur'ani ya zan a ɗakin shi, ai Qur'anin zai zama baƙo, dan ba zai iya karanta Qur'anin ba, kuma ba ma zai karanta ba, tunda dama shi ba ma musuluncin yake so ba. To wannan shine abin da ya faɗa na farko. Sai na biyu yake cewa salamun ala Bagdada fi kulli mawtinin wa hukka laha minni salamun mudha'afu فوالله ما فارقتها عن قلل لها وإني بشط جانبيها لعارف ولكنها كانت كخل كنت أهوى دنوه وأخلاقه تنأى به وتجانفه. Yake cewa salamun ala Baghdad fi kulli mawtinin, aminci ya tabbata ga garin Baghdad a kowane wuri. Yake cewa salamun ala Baghdad fi kulli mawtinin fa hukka laha minni salamun mudha'afu, fa hukka ya cancanta laha, ya cancanta laha minni daga gare ni, salamun mudha'afu, in yi mata sallama ta aminci, mata addu'a aminci ya tabbata a gare ta, mudha'afu, ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin. Yace fa wallahi ina rantsuwa da Allah, ma faraktuha, ban bar ƙasar Baghdad ba, an kilallaha, saboda ina ƙin garin Baghdad, wala ban bar ƙasar Baghdad saboda ina ƙin garin Baghdad ba. Yake cewa walakin na kanat ka khillin, ta kasance ne kamar masoyi, kuntu ahwa dunuwahu, wanda na kasance ina son in kusance shi, Wa akhlaquhu tan'a bihi wa tujanifu, amma ɗabi'un shi suna nisantar da ni da shi, kuma suna sa yana zama yana nisanta ta. Ma'ana Abdulwahab ibn Nasr al-Maliki ya yi yawo a ƙasar Baghdad yana neman abin da zai ci babu, haka yake kwana da yunwa, ba wanda kuma zai taimake shi. Kuma gashi shi babban malami ne, har sai da yake cewa wa inni bi shattai janibai hala arifu, ya ce wallahi ni a ɗaya daga cikin ɓangarorin ƙasar Baghdad ni malami ne masani, kuma duniya ta sallama mai, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ilimi mai zurfi wanda duk ƙasar gaba ɗaya babu malami irinsa. To amma me ya faru? Shine sai ya hijira, sai ya bar Baghdad, sai ya koma ƙasar Masar. Wanda lokacin da yake komawa a hanya ya haɗu da Abul Ala Al-Ma'arri. Abul Ala Al-Ma'arri wani mawaƙi ne, ya haɗu da shi a hanya. To har yake cewa har Abul Ala yake masa ainihin waƙa: idza tafaqqaha ahya malikan jadalan wa yansura al-maliku dillila in sha'ara. Yake masa waƙa, yake yaban shi. To da ya je ƙasar Masar, me ya faru? Sai wani babban malami a ƙasar yankin Maghrib, Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani mai littafin Ar-Risala, sai ya ji labarin ga wani malami ya tashi daga Baghdad saboda talauci ya koma ƙasar Masar. To shine sai ya tattara zinare da azurfa. Malam Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani wanda yake da littafin Risala, littafin Risala shahararren littafi na Malikiya, da littafin An-Nawadir wa Ziyadat, sai ya tattara zinare da azurfa Malam Ibn Abi Zaid, sai ya sa aka aika ma da Abdul Wahhab ibn Nasr al-Maliki zuwa ƙasar Masar. Kaji ɗaya kenan, kaji ɗaya ko Mr. Fuad? Na biyu, al-Imam Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir al-Himyari al-Madani al-Asbahi Abu Abdullah, wanda ya rasu 179, ya yi zamani ɗaya da Al-Layth ibn Sa'ad al-Fahmi al-Misri Abu al-Harith. Lokacin da Imam Malik ya kulle majalisin shi na karatun Muwatta a Madina saboda talauci ya mai yawa, bai da abin da zai ci, kullum sai dai a zauna a yi karatun hadisi, amma kuma bai da abin da zai ci. Al-Layth ibn Sa'ad al-Fahmi al-Misri Abu al-Harith shi ne ya aiko ma Imamu Malik da dinare 10,000, dinare 100,000 ya aika ma Imamu Malik, ya ce aje a kai ma Imamu Malik Madina. Abin da nake son in ce shine akwai malaman da zaka iya samu malami ne wanda saboda wasu dalilai baya sana'a, amma yana zaune kuma baya roƙo, kamar yadda Abdulwahab ibn Nasr Maliki bai yi roƙo ba, Imamu Malik bai yi roƙo ba, Imamu Malik bai yi roƙo ba, duk wa'innan ba su yi roƙo ba, amma malaman da suke da wadata a zamaninsu sun aiko musu da kuɗi da zinare da azurfa, sun aiko musu da kuɗi wanda kuma sun yi amfani da wannan kuɗin sun taimaki kansu da kansu. Irin wa'innan misalan in muka ce za mu buga zai ci mu nan da awa 2 3 ma a gaba. To duk akwai irin wannan. Akwai malaman da kuma sun yi aikin gwamnati, sun yi alƙalanci, abinan sarakunan da suke zamanin su suna biyan su kuɗi. Daga ciki akwai al-Imam Nasa'i wanda yake da littafin Al-Mujtaba, Sunan Nasa'i, Ahmad ibn Shu'aib ibn Ali ibn Bahar al-Khurasani Nasa'i Abu Abdurrahman, wanda ya rasu 303 an fishi 215. Daga ciki akwai al-Imam Ibn Hajar. Al-Imam Nasa'i shi kam yayi alƙalanci ya fi so uku, ya kai kusan so huɗu yana yin alƙalanci. Ibn Hajar mai Fathul Bari, Ahmad ibn Ali ibn Hajar, wanda ya rasu 852 an fishi 773, ya yi alƙalanci ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma ana biyan shi, hukuma ce take biyan shi, tana biyan shi, yana aikin gwamnati na alƙalanci. Ibn Hajar yana yin wannan. To sai kuma malamai na uku da ba mu kawo ba, su ne wanda sun gaji dukiya daga wajen iyayensu, wanda ba su yi aikin gwamnati ba, sannan kuma ba su zauna sun jira malamai yan uwansu sun taimake su ba. Shine akwai al-Imam Suyuti ko al-Asyuti ko al-Usuyuti ko as-Sayuti, wanda ya rasu 911, wanda duk ana faɗin sunan shi da wannan salon da na ambata, kamar yadda shi da kanshi ya faɗi wannan a cikin littafin shi mai suna At-Ta'rif Adabi Ta'alif, inda yake tarihin kanshi da iyayen shi da kakannin shi da inda suka taso daga Iraki suka dawo ƙasar Masar. Al-Imam Suyuti ya gaji dukiya daga wajen iyayen shi, shi yasa bai yi sana'a ba, ya zauna ne ta karatu yana rubuta littattafai. Yana daga cikin wanda suka fi kowa rubuta littafi a tarihin duniya, kamar irin su Ibn Aqil wanda yake da Alfunun, kamar irin su Ibn Taymiyya, kamar irin su Ibn Jawzi da sauransu. Daga cikin malaman da suka gaji dukiya a wajen iyayensu akwai Ibn al-Jawzi Abul Faraj Abdurrahman ibn Ali ibn al-Jawzi, shi ma bai yi sana'a ba, ya gaji dukiya a wajen iyayen shi. Ya rasu 597, ya fi 510, wasu kuma sun ce 508. Yana daga cikin malaman da aka yi saɓani wajen tarihin haihuwarsu, kamar Imamu Muslim, kamar Abu Zur'a Ubaidillah ibn Abdul Karim, kamar al-Imam Ibn Hibban wanda yake da At-Taqasim wal Anwa. To al-Imam Ibn al-Jawzi shi ma ya gaji dukiya daga wajen mahaifin shi, shi ma bai yi sana'a ba, bai yi sana'a ba. Al-Imam Ibn Hazmin shi ma bai yi sana'a ba. Al-Imam Suyuti shi ma bai yi sana'a ba. Duk wannan sun gaji dukiya daga wajen iyayensu. Haka al-Imam Nawawi Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf ibn Hassan ibn Murri, wanda yake da Kitabul Arba'in, Arba'un Nawawi, wanda ya sharhin Sahih Muslim ya sami Al-Minhaj, shi ma ya gaji dukiya. Mahaifin shi ɗan kasuwa ne, yana da shago a ƙasar Sham. Ya gaji wannan dukiyar, ya ci gaba da rayuwa, bai yi aure ba har ya mutu, kuma bai yi sana'a ba, karatu ko ya dinga yi. Shekaran shi 45 a duniya ya koma zuwa ga Allah, ya rasu 676. To duk wa'innan malaman suna nan. Sannan kuma akwai malaman da ba su jira malamai sun taimake su ‘yan uwansu ba, irin Abdulwahab ibn Asal Maliki, irin Imamu Malik. Sannan ba su gaji dukiya daga wajen iyayensu ba, irin Ibn al-Jauzi, irin al-Imam Suyuti, irin Ibn Hazmin, irin al-Imam Nawawi da makamantansu. Sannan kuma sun samu ba su yi aikin gwamnati ba, ba su yi alƙalanci ba, irin Imam Nasa'i da Ibn Hajar. Amma kuma sun samu kansu a hali mai tsanani na rayuwa, kaman Abul Walid Albaji, Abul Walid Albaji wanda ya rasu 484. Abul Walid Albaji wanda yake da littafin Ihkamul Fusul, Ihkamul Fusul littafin shi ne babba ilimin usulul fiqh, da littafin Al-Hudud, da littafin Al-Ishara fi ma'ana al-usul. Abul Walid Albaji wanda ya yi sharhin Muwadda ta Imam Malik, da ya bar ƙasar Andalus zamanin shi ɗaya da Ibn Hazmin, ya tafi Mashriq, ya tafi gabashin duniya, ya je gabas, ya je neman ilimi. A tafiyar da ya gabas ya sha wahala, ya sha baƙar wahala, abin da zai ci ma sai da ya gagare shi. Ƙarshe sai ya ɗauki tsari na yin gadi, sai ya koma yana yin gadi. Gadi yake yi ana biyan shi kuɗi. Mun fahimta? To akwai misalai da yawa irin wannan wanda nike son ɗan ƙarin bayani kafin a buɗe waya in akwai masu tambayoyi akan abin da muka gabatar.
Eh, akwai.
Insha Allah.
Na'am. Sheikh Bashir As-Salafi, Allah saka maka da alkhairi. Sheikh, wato iya zo wurin roko dai gaskiya mutum kamar da kanka mai bara mai roko, kana maula, kana yawo kai 24/7, ka zo gida kana yawo tun safiya na duka bara kake yi, abin kunya ne, bai dace ba. Ka je kai sana'a, shi ya fi alkhairi. Ka je kai sana'a ko da kaɗan ne, ko da kaɗan ne, kai da kanka ka zo da shi gida, ka san kai namiji ne, kin san ke mace ce, ko da kaɗan ne. Amma ka yi yawo, ka yi yawo, ka yawo, ka zo da shi bara bara bara, roko roko, ka su da mutuncinka da bai dace ba, bai dace ba. Kai, manzo Allah ya yi gaskiya, manzo Allah ya gaskiya. Domin duk wanda ka ce dole she ka yi wannan rayuwa, kaga gaban baka ba samu arziki, talauci zaka saura cikin wannan, zaka saura kana yi, an yi tafiya a je a komo a ganka kana cikin wannan abin nan. Shaik, mu zo kan batun zaka kafin mu zo mu shiga maganan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Wato zaka, Shaik, wasu musulmai sun kakkafa wani ƙungiya ko wani fahimta. Wannan fahimtan kuma ni abin yana ban mamaki. Ka san mu musulmai dai mun tashi kuma mun fahimce kamar zakka ana fidda shi ne kowane shekara.
In kuɗin ya zauna, bayan shekara sha da shi. To abin da aka koyar da muke na, aka karantar da muke na. To amma akwai waɗanda suka ce wai wannan nan rashin fahimtan a wato a zakan nan ne. Wai su suna biya ne kowane rana da kowane sati suke fidda zakan. In ana, domin abin da yasa suka faɗi haka, wai in ana biyan ka kuɗi, domin akwai waɗanda yake suna aiki ana biyan su kowane rana ne. Kamar ya zo yau ya gyara maka famfin gidanka, za ka biya shi kuɗi yau. Ka gane, ya zo gyara maka wani carpentry work, yana gama kana biyan shi. Amma akwai wanda yake ana biyan su kowane sati. To, wai wannan ranar nan da aka baka kudinka hannunka, wannan ranar da talaka na nan bai da abinci, yana yunwa. To, me yasa za ka riƙe kuɗin nan har shekara ɗaya, ka ce bayan shekaran nan shi ka cire zakan? Ka bi ma na talakan nan za ka bari yayin yunwa shekara ɗaya ke nawo. Kuɗin da kuma da ka samu na aikinka yana nan, wanda yake za ka cire percentage cikin ka bashi. Sa'an nan kuma wanda ake biyan ka sati sati, wai haka ko kuma ana biyan ka kuɗin da talaka na buƙata. Wai me yasa ya kamata a jira wato bayan shekara ɗaya sannan a na cire wannan abin nan? To wasu sun ce wai manzo Allah shi ba haka ya ce a yi ba, bai ce a yi shi kowane shekara ba. Wai wasu malumma ne suka zo daga baya suka zo suka ce a ta yin shi kowane shekara. Sheikh, me za ka gaya muna game da wannan, sannan mu ci gaba mu shi a cikin final part of the discussion? Bismillah.
To, assalamu alaikum rahmatullah. Magana akan zakka magana ce mai girma sosai. Domin tun daga suratul Fatiha, Al-Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'am, Araf, Anfal, Tauba, Yunus, Hud, Yusuf, har zuwa min aljinnati wan nas. Wato duk inda Allah maɗaukakin sarki ya ambaci as-sala, zaka ga kuma ya ambaci az-zaka. Ina jin wuri ɗaya ne a cikin suratul An'am Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci as-sala ba tare da an haɗa ta da az-zaka ba. Shi yasa zakka tana da muhimmanci a cikin ibadoji na dukiya. Babu ibada take sama da zakka. Babu ibada take sama da zakka. To in muka zo ita kanta zakka muka kalle ta, za mu ga ta kasu kashi da yawa. Akwai zakka ta dabbobi, wadda hadisin Sayyidina Abubakar As-Siddiq ya yi bayanin yadda ake fitarwa, tun daga raƙuma, shanu, awakai da sauransu. Akwai zakka ta hatsi, noma, wanda ya noma na damuna ga yadda zai fitar da zakka, wanda ya noma na rani ga yadda zai fitar da zakka. Sannan kuma akwai zakka ta kuɗi. To na fahimci wannan tambayar taka tana taƙaituwa ne akan zakka ta kuɗi.
Haka ne.
To yawwa, zakka ta kuɗi ita kuma akwai tsarin yadda ake fitar da ita, sannan akwai lokacin da ake fitar da ita, sannan akwai adadin da ake son sai ta kai, kuɗin ya kai sannan a fitar da shi. To yaya tsarin yake? Abu na farko, akwai sarkin sa'i, wanda ya karatun shari'a wurin malamai za su karantar da shi. Akwai sarkin sa'i. Sarkin sa'in nan shine yake bi gida-gida yana ansan zakka a wurin wanda suka cancanta su fitar da zakka. A ɗaya kenan. Sannan akwai adadin nisabi da ake son kuɗi sai sun kai kafin a fitar da zakka. Wannan nisabin, idan kuɗi bai kai nisabi ba, ba za a fitar mai da zakka ba. Yanzu kaga a kuɗin Najeriya yana kaiwa kaman miliyan 150 zuwa miliyan 200 sannan mutum ya iya fitar da zakka. To kaga wannan aka auna kuɗin naira da zinare. Dama ana fitar da zakka ne akan zinare, ana fitar da zakka akan adadin nisabi na azurfa, ko nisabi na zinare ko nisabi na azurfa. Abin da ake nufi da nisabin zinare shine ya zama kuɗin da kuke amfani da shi ya kai daidai nisabin zinare. Sai a ce to yanzu wannan kuɗin ya kai nisabi, to za a fitar mai da zakka. To kaiwa nisabi kaɗai bai cancantar da a fitar da zakka akan kuɗi, zakka ta wajibi, sai idan kuma sharaɗi na biyu ya cika. Sharaɗi guda biyu ne. Na farko, kuɗi su kai nisabi. Na biyu, shekara ta yi akan wannan kuɗin. Idza hala alaiha alhaul, idan shekara ta yi akan wannan kuɗin. Ina ma'anar shekara ta yi? Shine January 2024, ka samu kuɗin da suka kai 200 million. Ka ci gaba da running wannan 200 million ɗin into a business. A cikin kasuwanci kana gudanar da 200 million ɗin nan har zuwa January 2025. To yanzu sai January 2025 sannan za ka fitar da zakka. Idan kuɗin nan ka aje su baka sa su a cikin business ba, amma sun kai nisabin zakka daga January 2024 ka aje su har zuwa January 2025, shi ma za ka fitar musu da zakka matuƙar sun kai nisabi. Ka sa su a kasuwanci ko baka sa su a kasuwanci ba. Abin da ake so bayan da suka kai nisabi ɗin, to sai a fara ƙirga watan farko, wata na biyu, wata na uku, har zuwa wata 12. In aka ƙirga wata 12, to a na 12n ne sai a fitar da zakka. Wannan ina magana akan abin da yake da alaƙa da tambayar ka, saboda su suna magana akan mutum ya fitar da zakka da kanshi. Idan kai zaka fitar da zakka da kanka, to baya halatta ka fitar har sai shekara ta yi akan wannan kuɗin. Sai ya zama ka yi shekara ɗaya cif da mallakan wannan kuɗin, kuma kuɗin sun kai a matsayin nisabi. To wannan kenan, na ɗaya kenan. Na biyu, za a iya fitar da zakka daga kuɗi na nisabi na azurfa, ba iya nisabin zinare ba. Don idan nisabin zinare ya kai miliyan 200, nisabin azurfa za ka ga baya wuce miliyan 70, miliyan 80. To shi ma za a fitar mai da zakka. In nisabi ya kai za a fitar mai da zakka, kuma aka fitar da zakkan, zakkar ta yi. Amma dole bayan nisabin ya kai sai an ƙirga wata 12. Wannan kuma hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Abbas ya ruwaito da waninsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai cewa dole babu zakka akan dukiya sai idan shekara ta zagayo akan wannan dukiyar. Shi yasa in tun mai tambayan in dan mazhaban Malikiya ne, ya karanta littafin Mukhtasaru Khalil. Malam Khalil ya yi bayani mai zurfi akan abin da ya shafi zakka a cikin Muktasar. Haka al-Imam Ibn Rushdin Al-Jadd a cikin littafin shi mai suna Al-Bayan wa Tahsil. Haka Abdul Wahhab ibn Nasr al-Maliki a Kitabut Talqin. Haka Ibn Abi Zaid al-Qayrawani a cikin An-Nawadir wa Ziyadat. Zakka ba a fitar da ita sai ta kai nisabi, kuma sai shekara ta dawo akan zakka. To in an zo fitarwa ya za a fitar? Shine a rubu'ul ushri. Rubu'ul ushri shine a samu 10%, 1 over 10, 1 over 10, 1 over 10 na naira 100,000 shine nawa? 10,000. To sai a ce 10,000 nan kuma a raba shi into four times, a raba shi sau huɗu. In aka raba 10,000 sau huɗu, to kashi ɗaya daga cikin hudun nan shine zakkan wannan 100,000 ɗin. To shine rubu'ul ushri. Ko kuma simple, idan za a yi sai a ɗauki 100,000 sai a maida, sai a raba 100,000, a dividing 100,000 into 40. To wannan 1% ɗin daga cikin 40 shine zakka ɗin. So duk wanda aka yi yayi. Idan miliyan 200 ne sai a raba ta kashi 40. Kashi ɗaya daga cikin 40 ɗin shine zakkan miliyan 200. Ko kuma a raba ta kashi 10. A raba ta kashi 10 sai a ɗauki kashi ɗaya daga cikin 10. Sai a raba shi kashi huɗu. Sai a ɗauki kashi ɗaya daga cikin huɗun nan shine ainihin zakka. Wannan haka ake fitar da zakka. Wannan ita ce zakka ta wajibi. Za ka iya fitar da zakka kafin wata ɗaya na shekaran ya cika, za ka iya fitarwa. Amma wannan za ka fitar ne idan kana da ilimin fitar da zakkan, ko kuma shi sarkin sa'i da kanshi ya zo ya ansa zakkan a wajenka, ko da shi saura wata ɗaya ne shekaran ka ya cika, zai iya cewa lalle ka bashi zakkan nan, kuma dole za ka bashi. Me yasa? Me yiwa a cikin garinku akwai mabukata, ko akwai wata tana nan ba mijinta ya mutu, gashi ta zo haihuwa ba kuɗin da za a taimake ta da sauransu, za ta iya mutuwa ɗanta ya mutu, ko akwai wani mara lafiya da sauran abubuwa irin buƙatu. Yawa akwai emergency dai in short. To duk wannan za a iya fitar da zakka kafin lokacinta.
Za a iya fitar da zakka kafin lokacinta, amma sarkin sa'i shi ne yake wannan, dan shi yana da ilimin zakka gaba ɗaya, komai ba za a sa shi ba sai wanda yake da ilimi sosai. To wannan zakka ta wajibi kenan. Akwai maganganun da malamai suka yi masu tsawo, karanta Nailul Autar na Shaukani da Asailul Jarrar na Muhammad ibn Ali Ash-Shaukani da littafin Al-Muhalla bil Athar fi sharh al-Mujalla bil Ikhtisar na Ibn Hazm. To malaman nan sun yi maganganu masu zurfi akan zakka. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai kuma zakka ta sadaka. To su waɗanda suke wannan maganan, wanda suka kawo wannan sabon aƙidar, su sun cakuɗa zakka ta wajibi da zakka ta sadaka. Zakka ta sadaka ita wannan, duk wanda yake da kuɗi to ana son ya dinga fitar da sadaka daga cikin wannan dukiyar tashi.
Na'am.
Ke mai dukiyarsa ba lallai sai kuɗin shi ya kai nisabi ba. Da haka wanda ya je yanzu ya aiki ya samu dubu
Gyara sayuwa. Yasa wannan kaya ka yi shi any time of the year kaya ka yi. Sheikh ya samu wani break cikin networking shi. Ya stabilize. Yanzu za mu zo mu buga wato maganan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda Sheikh Bashir ya disagree ko ke yana da wani view daban game da wannan maganan nan, sannan mu ji dalilansa, mu zo mu wrap up wannan tattaunawanmu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Website mu shine kiblafm.com. Sa'an kuma bayan wannan kuma mun doki kira kusan uku, huɗu ko biyar waɗanda suke da wani tambaya, ya so Sheikh ya tattaba kan wannan tambayoyi na kafin mu sallama, mu sallama da mutan duniya mu gama wannan shiri. Isa muna ƙoƙarin mu dawo da shi back, ya so mu zo mu ci gaba mu gama. Domin Sheikh Bashir Bello a Salafi ya ce wai maganan da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yi, wai ba shi kan anya, da dalilai, wai maganan ba shi kan anya. Kuma yanda mutum za ka gan abin ba kowa zai gan shi the same way ba, amma wai akwai wani exception in ya apply. Sheikh Bashir, sanda dawowa na ce.
Yawwa.
Eh, yanzu kana ji na?
Eh, ina jin ka, Mr. Fuad.
To alhamdulillah, yanzu za mu je kan maganan Dr. Idris Abdulaziz, inda wato malamai kuka sha bamban, muna ji maganan ku daban-daban. Wasunku kuna gan maganan akwai gyara ciki, ya kamata gyara maganan. Wasunku kuma kuna gan kamar maganan daidai ne. Wasunku ma kuna gan kamar maganan nan bai kamata ma a yi ma ba sam. To ina son danna wani kaɗan cikin maganan nan, ya so mu zo wurinka mu ji abin da ya saka ke da irin fahimtanka game da maganan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakabi Dr. Tauhidi. Gashi nan za mu roll yanzu nan, yanzu nan, yanzu nan.
Haka ne, duniya ne take sauraron mu, kuma dan duniya tana sauraron mu ba za mu ɓoye aƙidar mu ko abin da musulunci ya zo da shi ba. Dan wani kafiri ko wani arne ko wani munafiki yana sauraro, ba za mu ɓoye ba. Wallahi muna da sani duniya ne take sauraron mu, amma duk abin da na mu faɗa wallahi gaskiya ne. Ah, Amrul Asi, bari ɗan yi gewaya. Ah, mazala yana huɗu ba sai yana rubutawa, sai wadansu sahabbai suka ce masa, kai mazala ɗan adam ne, yana magana cikin fushi, yana magana cikin yarda, komai kana rubutawa? Duk magana da mazala ke faɗa kana rubutawa? Alhali manzala mutum ne, yakan faɗi magana da fushi, yakan faɗa da yarda, dukkan rubuta kai saro mutane. Sai je gaya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, ina rantsuwa da wadda raina ke hannunsa. Manzon Allah ya nuna harcen sai ce, ba abin da ke fita a nan sai gaskiya, ci gaba da rubuta, ci gaba da ina cikin fushi ko ina yarda, duk ba abin da ke fita sai yarda.
Sai gaskiya. To mu ma haka ne. Wallahi ko za mu yi magana duniya tana sauraron mu, ba abin da zai fita bakin mu sai gaskiya.
To, a Shaika Bashir Bello a Salafi da wanda kuke sauraron mu Kibla FM. Wannan ɓangare magana shi ya wasu ko ina duniya ake cece kuce. Amma in ka koma baya ka gan kamar yana magana ne, a martani ne yake yi ma wani pastor wanda yake ba musulmi ba ne. To ina so mu ji ta wannan ɓangare nan kaɗan, sannan mu hada biyun duka mu ji magana bakin Sheikh Bashir.
Akwai wani Kirista
To,
wanda yake tsoma baki al'amuran musulunci a nan arewa. Kun san shi ko ba ku san shi ba? Akwai magana da ya yi. Wato wannan magana ta ban mamaki. Ba a saka muku ku ji? Wato idan na saka za mu yi awoyi ina mayar masa da raddi da wadda kuma ya saka shi ɗin. Wani malami ne ya saka shi. Ya janareton mu yake ɗan abin nan ne da baya yi, me yasa yake ɗan wani?
To, Sheikh Bashir, ina ce dai kaga ta farko maganan kenan yana ma wani pastor ne raddi. Sai ya zo yi wancan maganan nan. To amma yanzu dai ka samu clarity kuma ka ji, kuma na san ka san wannan maganan. Na di na buga ni ma masu sauraro da kai kuma ka wato sake ji. Yanzu da ka ji wannan maganan ga, menene matsalar maganan da Dr. Idris Abdulaziz ya yi? Domin wasu ma sun ce wai maganan nan kahurci ne, wasu kuma sun ce wai babban kuskure ne, laifi ne babba. Wasu sun ce wai wannan magana ma yana warware musuluncin mutum rabi, sauran rabi na bi ma'ana kaman kafanka ɗaya ya ji kuke na shiga cikin inda bai kamata ba, ɗayan kawai ke waje. Yasa wai yanzu shi kaga kana haka haka. Sheikh, menene matsalar magana? Bismillah, Sheikh Bashir.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan matsalar da wannan maganar da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Tauhid ya yi, hafizahullah. Magana ce wadda yake cewa ba abin da zai fito daga bakin shi sai gaskiya. Sai ya kawo cewa ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da zai fito daga bakinsa sai gaskiya. To idan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya ƙara masa lafiya, idan yana nufin duk abin da zai faɗi gaskiya zai faɗi, in abin da yake nufi kenan da wannan statement ɗin, da wannan maganar, to gaskiya kuskure ya faɗa. Domin abubuwan da suke fitowa daga bakin shi akwai gaskiya, akwai kuma abin da ba gaskiya ba. Akwai kuskure, akwai zalla zamiya a matsayin shi na ɗan adam wanda yake jan shi, ko ya faɗi wani abu cikin fushi, ko ya faɗi wani abu a matsayin son zuciya ko son rai. Duk wannan za ta iya kama shi a matsayin shi na ɗan adam, domin shi ba annabi ba ne kuma shi ba manzo ba ne. Da haka duk waɗannan abubuwan za su iya kama shi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, waɗannan sahabban ba duk abin da ya fito a bakin su ba ne yake zama gaskiya. Ba duk abin da ya fito a bakin su ba ne yake zama gaskiya. Ba wanda yake da wannan siffar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ne duk abin da ya faɗa to wannan abin gaskiya ne. Ko me in dai annabi ya faɗa to wannan abin gaskiya ne, kuma babu kokonto a kansa. Misali, Sayyidina Umar yayi rabon gado, rabon gadon da bayan da ya kammala yin rabon gadon, Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya gyara masa, ya ce masa wannan rabon gado akwai kuskure, ya mai gyara, kuma Sayyidina Umar ya karɓa. Ya karɓa har yake cewa Allah kada ka zaunar da ni garin da babu Abul Hasan. Allah kaka zaunar da ni daga garin da babu Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kaka zaunar da ni Allah a wannan garin. Kaga inda duk abin da Sayyidina Umar yake faɗi gaskiya ne 100%, To zai zama duk wani hukuncin da ya shi ma hukuncin ya zama gaskiya, ba wanda zai zo ya tada wannan hukuncin, ba za a samu kuskure a cikin hukuncin shi ba. Mun fahimta? To wannan kenan. Haka Sayyidina Abubakrin shi ma da ya zo magana akan gadon kaka ta mace, gadon kaka ta mace da aka zo aka tambaye shi kaka ta mace tana da gado ko ba ta da gado, Sayyidina Abubakar yake cewa kaka ta mace ba ta da gado a cikin littafin Allah, Allah bai ba ta gado ba. Al-Mughiratu ibn Shu'ba, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, ya ɗaga hannu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ta gado, manzon Allah ya ba ta 1/6. Sayyidina Abubakar kuma ya karɓa. Inda duk abin da zai fito daga bakin Sayyidina Abubakarin gaskiya ne, to kaga zai faɗi ma Al-Mughira ibn Shu'ba cewa tunda na faɗi cewa ba ta da gado to kawai ba ta da gado, ba na kuskure. Domin cewa duk abin da za ka faɗa gaskiya ne ya nuna baka kuskure. Wannan shine abin da yake nunawa. Ya nuna baka samun zamiya, baka samun tuntuɓe, ba za ka samu wahayi ba. Da haka idan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, idan yana nufin cewa duk abin da ya faɗa gaskiya ne, irin yadda duk abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne, to gaskiya wannan kuskure ne babba, babban kuskure ne. Wajibi ne ya dawo ya gyara wannan statement ɗin, ya yi kuskure, wajibi ne ya dawo ya gyara wannan zancen nashi. Idan kuma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yana nufin duk abin da ya faɗa daga bakin shi, to zai yi iya ƙoƙarin shi wajen ya faɗi gaskiya, ba zai yi ƙarya ba, a iya ƙoƙarin shi, a iya ilimin shi. Kina idan aka ji ƙarya, to wannan gazawa ce a matsayin shi na ɗan adam. Idan aka ji kuskure, wannan gazawa ce a matsayin shi na ɗan adam, a matsayin shi na mutum, a matsayin shi na mutum irin yadda kowa yake mutum, irin yadda ladanin masallacin shi yake, irin yadda limamin masallacin shi yake, irin yadda almajiran shi suke, irin yadda sauran malamai da sauran mutane suke. To wannan idan yana nufin wannan ne na biyun, to wannan babu laifi, a maganar shi ta yi daidai. Sai dai inda aka samu kuskure, inda za a samu ruɗani da ya kawo misali da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine inda za a samu ruɗani. Domin kawo misali da Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yana ƙoƙarin misalta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama a halin fushi da halin da ba fushi ba duk abin da ya faɗa gaskiya ne. To shi ma haka a halin fushi da halin da ba fushi ba duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Wanda kuma gaskiya wannan kuskure ne, ba haka ba ne. Wannan ba haka ba ne. Wannan kuskure ne, ba haka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ɗaya yake da Dr. Idris ba. Manzo Allah yana ana masa wahayi. Dr. Idris ba a mai wahayi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yana da matsayi da daraja da tsarki a wajen Allah. Dr. Idris bai da wannan a iya abin da ya bayyana. Dr. Idris bai da matsayi a wajen Allah irin matsayin da annaba da manzanni suke da shi. Dr. Idris bai da wannan matsayin. Yadda sauran bayan Allah suke masu tsoron Allah, haka Dr. Idris yake. Wannan shine bayanin da za mu yi akan wannan matsalar. Kuma kamar yadda Dr. Idris Abdulaziz yake cewa in dai wane dan Allah yake yi, to ya fito ya kaza. To mu ma muna cewa, muna kira cewa in dai dan Allah Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake yi da almajiran shi, to su fito su bayyana cewa gaskiya wannan maganan kuskure ce. Wannan maganan kuskure ce. Wannan maganan kuskure ce idan yana nufin yadda Annabi yake faɗan gaskiya 100% a maganganun shi, shi ma haka yake faɗan gaskiya 100% a maganganun shi. Wannan magana ce kuskure zalla. Wannan maganar ba kuskure ba ce gaba ɗayanta. Idan Dr. Idris Abdulaziz yana nufin duk abin da zai faɗi zai yi iya ƙoƙarin shi wajen ya faɗi gaskiya, sai dai idan aka ji maganar da take ba gaskiya ba, ko aka ji maganar da take kuskure, ko aka ji zamiyar alƙalami, to wannan Ba abin da ya so ya faɗa ba kenan, ko ba abin da yake nufi a zuciyar shi ba kenan, amma gazawa ce ta ɗan adam ta sa haka ta faru. To wannan in haka yake nufi, wannan ma'anar ta biyu, to wannan babu laifi, yayi daidai. Sai dai inda ruɗanin yake da ya kawo misali da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to nan ne ya samu ruɗani. Domin kawo misali da Annabi sallallahu alaihi wasallama kaman ƙoƙarin daidaita kanshi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka
Na'am. A gyara sayuwa. Sheikh Bashir, a gyara sayuwa, za mu buɗe waya, za mu buɗe waya a fara shigowa da tambayoyin nan. Sheikh Bashir wato Bello a Salafi shi ke tare da mu on Qibla FM. Zai so ma samun kira. Zai so ma samun kira, wasu kiran kuma sun yi zafi, sun yi zafi, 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 ya yi zafi, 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 zafi. Amma mun yi magana dai. Mun yi magana, isa waɗanda suke da wani tambaya za su kira su zo su yi ma Sheikh Bashir a Salafi. Kuma in aka kira kuma ba su wani cin mutunci da wani zagi, domin a fahimci juna. Isa kai da ka kira, inda aka kira ne ka zo ka yi wani zage-zage ne, dan kai ba da kai ake ba. Ana so a yi kira, a yi magana, a fahimci juna. Sai sa yanda abin yake kenan, wanda kake da wani good point da kake son ka make, shi ka zo ka make. Kaya ka ce ba kai rayu da Sheikh wato Bashir Bello a Salafi ba, shi ka kawo dalilanka. Shi kuma ya yi magana ya nuna dalilansa. Mun samu matsala da wayan networking Sheikh Bashir, muna ƙoƙari mu sake shigowa da shi, sa'an nan mu fara dokan kiran nan. Wuta on Qibla FM. Wuta nan ba ɓoye wani magana, za a fito da komi ne black and white, ba boyewa. Yasa yanzu za soma. Inda kake sauraron mu duka wani Qibla FM, yanzu za soma. Yanzu za soma. Kuma gaskiya ke so a ji, ba ɓoye da zo a yi wani maganan da yake mutum ya faɗi kaza da dalilansa kaza, kai kuma ka zo ba za ka zo a ai kai jahili ne, ai kai kaza ba ne, kawo muna abin da ya sa maganan shi nan ya zama ba haka nan ba ne. Inda za yi, yanda za yi maganan kenan. Domin ni ma akwai ɓangarorin maganan Sheikh Bashir da na ban view shi with the same wanga ba. Amma dan zo yi mishi tambaya, zan yi mishi tambaya ne, ba zan zo yi mishi wani magana na reni na zagi wani abu ba ne. Zan yi mishi tambaya ne inda yake ni abin da na fahimta, shi kuma yi amsa. Na'am, to Sheikh Bashir, za mu shiga mu fara. Ina ce kana ji na ko Sheikh Bashir?
Ina jin ka, Mr. Fuad.
To alhamdulillah, za mu so mu dokan kiran nan. Sheikh Bashir, kafin mu je mu doko kiran, akwai inda wani abu ɗayan da yake kai misali da shi da bai shiga mini yanda ban sani ba ko ka baka duba abin da kyau ba ne, ko ka yi example da Saidina Abubakar da Saidina Osman. To wannan misalai biyun da ka yi nan, Sheikh Bashir, ina gan kama wannan misalan nan ba sa su cikin kariya. Domin abin da yasa ba sa su cikin kariya, ko kai ya kanga kayi boko ko dictionary wato bature in ka buɗe na turanci, in ka sa kalman kariya zai ce abin da ka fada da niyya ka yaudare mutane, shi ake kiran kariya. Definition kariya kenan. Ta wannan misalai biyun da ka bayar na Abubakar da kuma na wato Umar, kagan ba niyan da suka yi kamar za su yi yaudara ne, shi yasa suka yi. Shi yasa wannan nan shi ne kuskure nan, amma ba karya ba ne. Ina so ban sani ba ko ka fahimce magana na, in dai ka fahimce kuma ne ya kamata mu bambanta tsakanin guda biyun ga. Na'am Sheikh.
Na'am, na yi bayani cewa dama kuskure suka yi, ba ƙarya ba ne suka yi.
To masha Allah, to shi kuma Dr. Idris Na'am.
kuma sai na
Muna jin ka, bismillah.
Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya gyara ma Sayyidina Umar kuskurensa.
Na'am, to shi Dr.
Ya gyara masa.
Idris, batun kariya ake yi, ya ce bai fadan kariya, bai ce bai kuskure ba. To me yasa aka doko misalin kuskure kuma aka saka ciki? Kaman wasu sun ce kaman ana so a canja maganan nan kenan. Me za ka gaya ma wannan mutane?
To, ita gaskiya, duk maganar da ba gaskiya ba, to ta ƙunshi abubuwa da yawa. Idan yanzu ka ce ina yin duk abin da zan faɗa gaskiya zan faɗa, to me kishiyar gaskiya? Ba ƙarya ba ce kaɗai kishiyar gaskiya ai. Ba ƙarya ba ce. Wanda ya faɗi magana cikin kuskure, shi ma ai ba gaskiya ya faɗa ba. Sai dai a ce kawai tunda bai nufaci yau, tunda ba niyya ba za a ce ƙarya ba.
Ba niyya. To shi kenan.
Amma kuma bai zama gaskiya ba.
Na'am, amma ba kiran shi ƙarya kuma.
Yawwa, ba za a kira shi ƙarya ba, amma ba kuma gaskiya ba ne ya faɗa.
Beautiful. Ga wani kira nan.
Kenan duk abin da ba gaskiya, abubuwan da ba gaskiya ba suna da yawa ai.
Na'am. Salamu alaikum, wa ke kira, daga na ke kira?
Na'am.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mustapha Adu, kana magana kai tsaye da Dr. Bashir Aliyu daga Katsina State, Nigeria.
Daga Malam Bashir, barka da zuwa, ka gamu da kuma wato Sheikh Bashir Bello As-Salafi. Yau za yi ta, ana faɗi tun dazu. Bismillah, Sheikh na jinka.
Na'am, to alhamdulillah, ina wa Sheikh Bashir barka da shigowa tashar mai albarka ta Kibla FM. Ina tafa da wasu tambayoyi ga Sheikh Bashir, tunda ni ina cewa Dr. Bashir, shi kuma Sheikh Bashir takwarana kenan da Hausa kenan.
Haka ne.
Sheikh Bashir ya ba da waɗansu misalai inda ya magana akan cewar misali, kamar idan ka kafa misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar wai kana daidaita kanka ne da manzon Allah. To tambaya ta ɗaya anan shine, ta yaya dan na ba da misali ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce ina daidaita kaina da manzon Allah? Na ɗaya kenan. Tambaya ta ɗaya. Abu na biyu kuma shine zan ma tambaya akan cewar ta yaya ake gane abin da mutum yake nufi. Tambaya ta farko biyu kenan. Ma'ana abin da nake nufi, in dan haska kamar dan ya fahimci tambayar ta biyu, ta yaya ma'ana ake gane manufar mutum? Ai akwai hanyoyin da ake gane a gane cewar abin da kake nufi. To akwai wasu hanyoyi da ake bi domin a gane cewar wannan mutumin me yake nufi da abin shi kaza, ko kuma me yake nufi da maganarsa, ko kuma me yake nufi da aikinsa. To waɗansu hanyoyi ne ake bi domin a fahimci wannan? Idan har bai san tambayoyin ba, to ni zan faɗa mata tambayoyin. Kuma ya sani, to alhamdulillah.
Bari ya yi bayani.
Abin da nake
Wa kai tambaya. Bari ya sake maka wuta. Ko wutan kake tsoro ne? Kai tambaya.
Ina ha.
Bari ya yi maka bayani, ya sake maka wutan. Kaman kana so kuma ka yi tambayan kuma sai ka yi wani haka haka domin ya yi maka wani sassauci. Sheikh Bashir, bismillah.
To, ɗan uwa daga jihar Katsina, ka tambayar ka ta farko ka ce menene ma?
Ta yaya misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kamar na daidaita kaina da shi? Idan na yi misali da manzon Allah sai a ce na daidaita kaina da manzon Allah, to ta yaya?
Na'am. Maganar da Dr. Idris Abdulaziz ya faɗa cewa ya yi ba abin da zai fito daga bakin shi sai gaskiya. Sai ya ce bari ya kawo misali da hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Manzo Allah ya ce ma Ibn Abdullahi ibn Amr dan As, ka faɗi duk abin da ka ji daga gare ni a halin fushi ko ba a halin fushi ba, ba abin da zai fito daga bakina sai gaskiya. To wannan misalin da Dr. Idris ya kawo, menene dalilin da ya sa ya kawo misalin? Ya kawo misalin ne don ya nuna irin yadda ba abin da zai fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai gaskiya a halin fushi da ba halin fushi ba. Shi ma haka yake, ba abin da zai fito daga bakin shi sai gaskiya a halin fushi da ba a halin fushi ba. Ina tambayan ka, dokta.
Na, ina jinka, ina jinka.
Wai na tambayan ka.
Eh, tambayan ka nake.
Ok, shi dakta abin da yake magana a nan gun, kafin ce ni, yana nufin cewar ba wai a halin fushi ba ko kuma a halin ba halin fushi ba. Abin da yake nufi kai tsaye, ma'ana duk abin da yake magana, idan har ya zo ya yi magana ma'ana abu kan abu, ko kuma kaga yana magana kan mutum, wannan abun hakika gaskiya ne. Ka fahimce ni? Ba wai ya daidaita kansa bane da wani zala sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake nufi abin da yake magana a kai.
To ina zuwa yanzu ai.
Ka san akwai abu biyu ne yanzu. Kana ji na?
Na'am.
Akwai ita maganar da shi doktan ya yi ita a karan kanta. Sannan kuma akwai sharhin da kai yanzu kake yi akan maganar.
Na'am.
Sharhin ka yanzu daban da shi da maganar dokta.
Na'am.
Sharhin da kake akan maganar dokta ba ta cikin maganar dokta ai. Ba ta ciki. Yanzu kai ne kake sharhi ai.
To ta yaya?
Wannan sharhin ka ne, ba ta ciki. Shi abin da ya faɗa shine ba abin da zai fito daga bakin shi sai gaskiya. Sai ya kawo misali da maganar da Annabi ya gaya ma Abdullahi dan Amr dan As. Menene dalilin da yasa ya kawo wannan misalin? Ya kawo misalin ne a matsayin cewa shi yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To in yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, to wannan shine abu mai kyau, abin da ake son duk wani mumini masoyin manzon Allah yayi. Amma kuma shi din ai ba manzon Allah ba ne, kuma shi ba a masa wahayi, kuma bai kai matsayin annabta ba, bai kai matsayin manzanci ba.
Haka ne. A
Da haka matakin da annabi ya kai na ya iya faɗin gaskiya a kowane irin hali, to shi wannan matakin bai kai wannan matakin ba.
kai kai haba bai kai ba. Na'am.
To shine abin da muke magana gaskiya. Kuma mu masoya Dr. Idris Abdulaziz ne, ko da wasu mabiya ko wasu wanda suke bin shi a ido rufe suna ganin ba ma san shi, mu muna san shi ne saboda Allah, ba dan wai siyasar duniya ko duniya ta san muna san shi ba. Kuma ba mun zo mun yi wannan magana ne don mu ci mutunci shi ko mu zage shi ko mu nuna muna da ilimi ko karatu ko wani abu.
Haka ne.
Mun zo ne don a tattauna a bambanta tsakanin aya da tsakuwa. Ko mutane su gane cewa babu yadda za a yi an zo an ce mutane su daina bin ɗariƙu, a daina durƙusa ma wurin gaisuwa, a daina bauta shehunnai, a daina kaza, a dawo kuma a yi ƙoƙari a cikin da'awar sunna ana ƙoƙarin a nuna ai ga wanda shi kawai baya kuskure, ko duk abin da ya faɗa kawai gaskiya ne ko kaza. To in aka ba mutum wannan siffar, an ba shi siffar annabta da manzanci kenan.
Wannan haka ne.
To alhamdulillah, tun daga shi ka fahimta.
Sai tambaya ta biyu.
Na'am.
Na fahimta na farko, sai na biyu.
Na'am.
Da na ce wasu hanyoyi ne ake bi, ka gane, domin a gane cewar ga abin da mutum yake nufi, abin da ya ɓoye, ma'ana wasu hanyoyi ne wanda ake bi a gane manufan mutum.
Yawwa, wannan tambayar tana da kyau. To na farko dai gane manufar mutum abu ne mai ba abu ne mai sauƙi ba. Akwai manufa, akwai niyya, niyyar da ta sa ka faɗi magana, akwai kuma manufarka akan magana. Kusan duk zaka ga kusan duk abu ɗaya ne. To wannan Allah ne kawai yake iya sanin nawaya, abin da zuciyar mutum ta ƙudirce, Allah ne kaɗai yake iya sani. Ɗan adam baya iya sanin haka. Amma ita magana tana magana, wato kalmomin mutum da suke fitowa daga bakinsa suna isar da saƙo su da karan kansu. Sannan kuma akwai abin da kuma za a iya fahimta daga kalmomin da mutum ya faɗa. To abin da aka fahimta daga kalmomin da mutum ya faɗa, to wannan kuma ba zai yi a mai hukunci da shi ba. Domin misali kila ni yanzu idan ba na son Dr. Idris, sai in fahimci abu mummuna daga wannan kalmar da ya faɗa, sai in ce to kuma da fahimta ta zan mai hukunci, kaga zan zalunce shi kenan. Idan kuma ni ina son shi ne, soyayya ta ido na ya rufe kawai, Dr. Idris, Dr. Tauhidi shi ne kaza shi ne kawai, sai in fahimci ainihin soyayyar nan za ta yi tasiri wajen fahimtar da zan ma wannan magana tashi, sai in ga gaba ɗaya babu kuskure a ciki, daidai ne 100%. To a nan ma ba zan yi adalci ba. To mu a nan ba muna magana ne akan fahimtar da ni na yi ko fahimtar da kai kai ko fahimtar da wani ya yi ba. A'a, muna magana ne akan ita kanta maganar da Dr. Idris ya yi, maganar a kanta, lafuzzan kalmomin ga su ne ya faɗe su, mu an fahimce su da kyau. To kuma sai ya kawo misalin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
No.
Shine muka ce in yana nufin cewa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya faɗin magana sai gaskiya a halin fushi da halin yarda, haka shi ma yake, to wannan maganar kuskure ce, wajibi ne ya dawo ya janye ta. In kuma abin da yake nufi shine yana nufin shi yana iya ƙoƙarin shi wajen ya gaskiya a duk maganganun da yake faɗi. Yana iya ƙoƙarinsa, sai dai kuskure zai iya yiwuwa ya faɗi kuskure ba tare da shi ya so faɗin kuskuren ba, amma kuskuren ya faru bai ma san kuskure ba ne. To wannan magana ce mai kyau, kowane mumini da mutumin kirki zai iya ƙoƙari ne ya dinga faɗin gaskiya. Sai dai muka ce inda kuskuren inda matsalar ta faru, inda kuskuren ya faru, kawo misalin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Yawwa, to alhamdulillah.
Da ya kawo wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce to mu muna koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna ƙoƙari ne mu yadda yi, amma yadda Annabi yake a halin fushi da ba halin fushi ba gaskiya yake faɗa. To mu fa za a iya samun akasi a wajen mu, dan mu mutane ne wanda muke ba kai matsayin annabta da manzanci ba.
Na'am Sheikh, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sheikh, abu na gaba, ka san me dala zan ɗanyi wani ɗan tambihi ko abu na minti 1 ko 2 dan Allah dan
One minute, one minute, akwai kira. Go ahead.
One minute, one minute, one minute. To kana ji na Sheikh, abin da mutane mafi yawanci mu ba ma iya fahimta ga abubuwan da suke faruwa shine zaka samu akwai magana da idan mutum ya zaka samu kai malami ne, ka gane, a matsayinka na malami fa kenan. Kai yanzu a matsayinka na malami ai zaka fahimci abin da mutum dan uwanka malami yake nufi kai tsaye. Ba ma kai malami ba, a ce ko da sauran mabiyi ne ko kuma sauran gama garin mutane, zaka samu su kai tsaye sun fahimci maganar. Amma sai ka samu wai malamai sun fito suna cewa ai wannan abin bai yi ba, wannan abin kaza. Karfa ka manta, wallahi tallahi duk iya usulubin ka ɓangaren da'awa, duk iya usulubin ka ɓangaren da'awa, sai an fito an kalubalance ka, an zo an soke ka. To ni wannan abin yana bani mamaki, ya kasance malami zai yi magana, hatta wanda ba ma malami ba ya fahimci kai tsaye abin da wancan dan uwan shi malami yake nufi, wanda ba ma malami, amma sai ka samu wai malami ya zo yana ƙoƙarin murɗewa a rikitar da jahilai ko kuma a yacewa wani baya ko mabiya ko na makamancin haka. Kar ka manta irin waɗannan abubuwan sun sha faruwa da dama daga cikin malamanmu na Najeriya. Ba wai ina magana kan Dr. Idris kaɗai ba, duk kai ma da ke kai ma malami ne zaka samu akwai abubuwan da suna faruwa a gurare da yawa. Wallahi tallahi duk iya usulubinka, duk iya usulubinka sai an kalubalance ka. Amma sai ka samu wani masu kalubalen wai malami, wanda malami mai ilimi ne, ya san kai tsaye abin da dan uwan shi wancan malami yake nufi, amma sai ya zo ya juya ya zo kan ya dinga bayani dan a rikitar da jahilai. Wannan abin yana ban mamaki wallahi.
Mun gode maka, Dr. Bashir. Na'am, bismillah Sheikh. Na'am. Bismillah Sheikh Bashir, muna jinka.
To, Dr. Bashir daga Katsina ne, iya abin da zan iya faɗi shine wato shi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yana daga cikin malaman da suke wa'azi a yau suna faɗin gaskiya, kuma yana wa'azi akan kowa. Ya magana akan wane da wane, duk abin da ya faru zai fito ya magana a kai. To ita kuma gaskiya tana da nauyi kuma tana da ɗaci kamar yadda Bahaushe yake cewa. To shi yasa malamai idan aka sami irin wannan, ya zama wani malami ya zan yana da fushi, an mai raddi a baya ko an yi wata magana a kan shi ko an ci mutuncin shi ko an yi wani abu, to sai ya amfani da wannan damar, sai ka ga ba zai fahimci wannan magana da Dr. Idris ya faɗa ba, kawai sai ta mai da raddi. Shi yasa ai na faɗa a baya cewa in abin da aka fahimta ne daga magana Dr. Idris, to ba zai yi mu mai hukunci da shi ba. Kawai mu yanzu muna hukunci ne da ita kanta maganar da Dr. Idris ya yi, wani saƙo take isarwa. To da shi ne hukuncin da za mu yi, ba wai da fahimtar mu ba.
Mun doki kira guda biyu kuma mu kara kila with one more bonus after wani kira kuma. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Professor Fuad, barkanku da wuni, ina muku fata alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Sannan sunana ina kira daga nan Jamus.
Na, Mala Abbas daga Germany, bismillah.
Ina wa babban shehi na Sheikh Bashir, ina masa fata alkhairi, mu barkarsa da aiki, kuma bayanansa gaskiya mun abin da ya fito da bayanai mun abin, amma ni ina gani ta yanda ni na fahimci kamar shi dokta yake nufi, tun da raddi yake da wanda mu muke kira ba musulmi ba, kafiri, kuma kila shi ta ɓangaren da zai biyo ne kila a raddin, kila fa ni a yanda na fahimta zai biyo ne da hadisan shi annabin ko kuma karantarwa ta annabi.
Kaga kuwa karantarwa ta annabi, in dai annabi ne karantar da wannan, ai gaskiya ne. In ka zo in ka faɗa abin da ya fito daga bakinka gaskiya ne, tunda malami ne ya tsaya kuma raddi ne. Ni a yanda na fahimta fa kenan. Ka san mu duka kowa da yadda yake fahimta ne. Shi doktan ya fito ya zo ya yi bayani ga abin da yake ne. To ni ina gani a yanda na fahimta kenan, tunda kafir yake wannan raddi, kuma kafirin ya shigo ne akan harkan addinin musulunci. To kila a maganganunsa zai zo ya magana ne akan ga abin da annabi ce ko ga abin da alkur'ani ce, kuma maganar da ke fita bakinsa ba zai yi ƙarya ba, gaskiya zai faɗa. To ni na gani a fahimta na fa kenan, ni yadda na fahimta kenan. Yasa ina dai muku fata alkhairi, kuma Ubangiji Allah kuma ya haɗa kan mu duka mu gabaki ɗaya, musulmai duk gabaki ɗaya. Muka ga gaskiya mu faɗi gaskiya, duk inda muka ga kuskure ne kuma mu yi ƙoƙari mu roƙa wa mai shi gafara, kuma Allah ya fahimtar da mai shi. Amma ba wai kawai kullum mu fito mu ta cin mutuncin malumma da mutane. Mutumin da yayi alkhairai da yawa, shi kaga abu kaɗan zai yi, kaga mutane an fito ana cin mutuncin shi. Sannan kuma daraja kuma ya ga malumma kowa da darajar shi. Wani zai kuskuren da ya ninka wannan to miliyan six zaka ji duniya har kariya ma ake ba magana, har wanka ake wa magana. Gaskiya bai dace ba. Addinin musulunci ne a yadda na fahimta ba addinin wasa ba ne. Addini ne da ya kamata duk inda kuskure yake, in za ka iya wa mutum magana yadda zai, kamar yadda maluma ke fitowa raddi, to in ka fito kuma raddi, shi ma malamin kai mata. Kowane malami ana masa raddi a shi, kowane malami. Sai da na ji daɗi yadda kai bayani, Sheikh Bashir, sannan shi ma doctor da ya shigo, shi ma na ji daɗin bayanansa, kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Fa kai ma ƙoƙari da kake, Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya saka ma da alkhairi kai ma. Na gode ƙwarai da gaske.
Mun gode, Malam wato Abbas daga Germany. Za mu je back to the phone line mu doko another call. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muhammad ne daga UAE.
Na'am, Malam Muhammad wato daga UAE, muna maka fata alkhairi.
Mu ma muna muku fata alkhairi, muna gaida Sheikh Bashir.
Yana godiya, yana amsawa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ni kuma abin da kan zancin ga ni ma wallahi kaga in ba da malamai suka fito suna maganganu, wallahi ban fahimci abin nan haka nan ma ba sam. Kamar yana kamanta kamar yadda manzon Allah bai kuskure ko cikin fushi ko ni ban yi wannan tunani bai zo hankali na ma ba sam, saboda na san kamar me tunda shi malami ne ya san matsayin wanda zai kwatanta kanshi da manzon Allah kamar same same manzon Allah, ya san matsayin me shi. Shi yasa bai yi mishi irin wani mummunan tunani haka ba, kamar me zai iya ya kamanta kanshi da manzon Allah alhalin ya sani. Abin nan ya yi mini da yasa da malamai aka fito ana bayani kai ana bayani, sai na gan kamar me sun rikitar da hankalin mutane, saboda wannan tunani mutane da dama ba su yi wannan tunani ba. Ka gani, sai sa akwai wadansu abubuwa kan nan kuma malamai sometimes wallahi muna bibiyan malamai muna karuwa da su, amma akwai wadansu maganganu in ya zo yanda suke dokan shi. Kuma yanzu misali Sheikh Bashir kuma ya ce wai ya kamata dokta ya fito ya zo ya yi bayani, wannan daidai ne, ya kamata ya zo ya kwakwance ma mutane. Ni ma na fahimci haka nan tun da yanda lamarin ya zama, amma da ya ce kamar da almajiran shi kuma, to wurin nan ban fahimci wurin nan ba, saboda ina ganin kamar malamai da dama suna kusakurai masu yawa. A fito a yi magana cikinsu ba wanda ke fito ya zo ya yani ya janye abin da ya faɗi, amma ba ka ganka ba wai na back kamar kar a zo a janye ba la. Yani in suka yi abubuwa, in aka zo aka ban taba gan wani malami ya fito ya zo ya saya kan mimbari ko ya saya wurin wani inda da yake ko ya ajiye kyamara ya yi zance kamar misali abin da ya yi na ya yi kuskure ya janye ba. Mun ga gan da dama tun lokacin hajji har zuwa wangan lokuta duka muna ga gani, amma ba attack irin yadda ake izan misali in dokta ya yi wani magana, in za a attack magana nan kana gan suna yin abin nan yani kamar da kiyayya. Haka ni nake fahimta abin nan yanda ake zuwa yi bayani kan ina gan shi ne kamar kiyayya yanda nake gana abin kenan. Amma kaga yanda Malam Bashir ya zo muna bayani nan, ni abin da nake so in sani, ya mutum ke kwaikwayo da manzo Allah.
In mutum zai kwaikwayo da manzon Allah, ya mutum ke kwaikwayo da manzon Allah?
Sheikh Bashir, ka ji tambaya ko?
Eh, na'am.
Bismillah.
To, kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne wajen kamar yadda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ana kwaikwayon manzon Allah ne wajen komai na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'unsa, halayensa. Al-Imamu At-Tirmidhi yana da littafi Ash-Shama'ilul Muhammadiyya. Ash-Shama'ilul Muhammadiyya wanda littafi ne wanda yake bayani game da ɗabi'u da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen ibada, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, duk yadda Annabi yake haka ake son musulmi yayi. A wajen mu'amala ana kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam komai, ba inda ba a kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai inda tambayar ka, amsar da kake son ka ji ita ce kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban da kuma bambance tsakanin matsayin manzon Allah da wanda ba manzon Allah ba. Kada wajen kwaikwayon manzon Allah mutum ya kai kanshi matsayin manzon Allah. Shine abin da ake magana. Kada wajen ƙoƙarin kai abu yadda Annabi ya yi, ko ƙoƙarin ka faɗi kalma yadda manzon Allah ya faɗa, ka je ka daidaita kanka da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka daidaita kanka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ba abin da zai fito daga bakina a halin fushi ko yarda sai gaskiya, to kai ma za ka iya faɗin cewa duk abin da zai fito a bakina to zan yi ƙoƙari ya fito a matsayin gaskiya, amma fa ni mutum ne, za a iya samun kuskure daga wurina, za a iya samun zamiya daga wajena, mutum ne. Kaga, amma in ka ce yanzu duk abin da zai fito daga bakina ko me gaskiya ne, to kaga yanzu ka ɗauki kanka ka kai kanka wani matsayi na manzanci da annabawa wanda kuma baka kai ba, ka ba kanka tsarki.
Ga kira nan, salamu alaikum.
Da haka
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Fuad.
Na'am. Sandawar haka wa ke kira?
Sunana Musbahu daga nan Makkatul Mukarrama.
Malam Misbah daga Makka. To Sheikh Bashir na
Ina gaida Malam Bashir, ina mishi fatan alkhairi.
Eh, Malam Bashir ya samu wani matsala cikin networking shi, amma ya stabilize yanzu nan. Kira kai ne kira ta ƙarshe possibly. Bayan kiran ka za mu kulle phone lines dan mu gama wannan shiri on Cable FM.
Masha Allah.
Ina ce kafin ya shigo za ka yi magana har kafin ya shigo. Bismillah, don wa daga Makka. Malam
Yawwa. Malam Fuad.
Na'am.
Ya kamata abin da nake so mu a matsayinmu na ɗalibai da ba malamai ba, mu fahimci wani abin da kuma su malamai sun fahimta ko kuma sun kisa fahimta. Ka fahimce ni? Wallahi abin da na fahimci Malam Idris abin da yake nufi, duk abin da za mu gaya muku a wannan mambari na aya da hadisi, wallahi gaskiya za mu faɗa muku, ba za mu faɗa muku san ranmu ba, san ranmu ba. Za mu faɗa muku abin da ya zo cikin aya, abin da ya zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, ga Sheikh Bashir ya shigo. Sheikh Bashir, ana jin mu ko?
Yawa ni.
Na'am, ina ji, amma ban fara ji daga farko ba maganar shi.
Eh, bai ji farko maganan ka ba.
Yawa.
Kana jin mu, Sheikh Bashir? A matso kusa da abin maganan domin muryanka na nisa.
Yawa, ana jina?
Na'am.
To eh, dan wa kai ne kiran mu na ƙarshe.
Ina jin
Shi yasa yi magana, Sheikh Bashir na jin ka.
Yawa, Malam Bashir, ina maka fatan alkhairi farko. Da fatan dai kayi karatu lafiya kuma ka tashi lafiya.
Na gode.
Malam Bashir, kana ji, mu ba malamai ba ne. Almajirai ne, ko ba gaskiya ba? Amma a gaskiya ni yanda na fahimci Malam Idris Abdulaziz da ya ce duk abin da zai fito daga bakin mu gaskiya za mu faɗa muku. Iya fahimta ta, duk abin da za mu zo kan wannan mambari da na aya da hadisi, wallahi za mu gaya muku gaskiya ne, ba za mu gaya muku son zuciyar mu ba. Kuma duk mai bibiyar karatun Malam Idris Abdulaziz zaka ji yana maimaita irin wannan kalamin.
Wallahi ba za mu gaya muku son zuciyarmu ba. Za mu gaya muku gaskiya ne, abin da Allah ce da abin da manzo Allah ce, ba za mu ƙara ba za mu rage ba. Akasarin karatutukan za ka je yana faɗin irin wannan abubuwan. To kenan kamata yi malamai da muke neman malamanmu na sunna su haɗe kansu. To kenan kamata yi ko da Malam Idris Abdulaziz magana shi za ta iya ɗaukan wasu magana mai harshen damo. To kamata ya a rinjayar da ita wajen abin da ya fi kusa da abin da yake karantaswa. Haka ne? Wato Malam Sani Yahaya Jingir ya taɓa cewa Dr. Sambo Rigachikun, ina maka tallar musulunci, ina maka tallar musulunci. Kenan kaga in ka fahimta ba yana mishi tallar musulunci ba ne ya zo ya musulunta, shi ba musulmi ba ne, a'a. Yana mishi tallar musulun musulun ne, ka zo mu yi musulun musulun. Kenan kaga amma magana ta tana da harshen damu. To kamata in za a mishi adalci a rinjayar da shi wajen ina maka tallar ka zo mu yi musulun musulun, tunda sun ce wannan musulun musulun za su yi, to ina maka kira ka zo mu yi musulun musulun. Haka ne ko ba haka ba ne? To shi Malam Idris Abdulaziz ko da ya samu zamiya, kamata yayi in mun zo mu jirga abin ya koma wajen manufa ta kirta alkhairi, wani mu mishi kyakkyawan zato da abin da yake nufi, don mu hana ƴan uwanmu wanda ba mu ba su samu ƙofa da za su shigo su mana illa. Kasatan ma in mun san karantarwar shi da yake yi, muna bibiyar karantarwarsa, muna jin irin abubuwan da yake faɗi. To ko da zamiya ya samu a wannan gurin, to kamata ya yi mu ko mu karfafe shi, mu karfafi maganar shi wajen abin da ya fi kusa da abin da yake karanta zuwa.
Yasa dan wa baka da tambaya kenan.
Ba Allah, kafin ka gama magana zan so ma wata tambaya.
Yawwa, Allah sa ana sani.
A ka sani ma insha Allah.
Muna jin.
Kana ji na? Yawa, kana yawa. Ka wannan magana da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce ma Sheikh Yusuf Sambo ina maka talla addinin musulunci. Wannan maganar Dr. Idris ya yi ma Sheikh Sani Yahaya Jingir raddi akai ko bai yi ba?
A'a, ni ba sani ba, kuma ko da yayi ma shi kanshi bai kamata ba ya mishi
Ina zuwa, ina zuwa.
Tambaya yake maka, amsa.
Ina zuwa, ka tsaya mu ba a hankali ne.
Yawa.
Ya yi masa raddi ko bai masa ba? Ya masa raddi. To zai yi kyau ko da baka sani ba ka je ka bibiyi raddin da ya masa akan wannan magana.
Na'am.
Ka fahimta?
Yawwa.
Ya yi masa raddi mai zafi a kai. Ina zuwa, ina zuwa. Na saurare ka, ai na tsaya na saurare ka.
Na'am, ni ma na saurare.
Yawwa. Kaga maganan tana ɗaukan harshen damo, amma ka saurari raddin da Dr. Idris ya yi ma Sheikh Sani Yahaya Jingir akan wannan tallan addinin musuluncin da ya ma Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun.
Na'am.
Sai kaga kai ɓangaren da ka ce a rinjayar ɗin, doktan ya rinjayar da ɓangaren koko ɗayan ɓangaren ya rinjayar kuma ya ma Sheikh Sani Yahaya Jingir a kai. Wato abin da nake son in faɗi a nan ko in nuna ma a nan shine yadda fa kake mu'amalantar mutane haka za su mu'amalance ka.
Na'am.
Ka gane? Yadda kake mu'amalantar mutane haka za su mu'amalance ka. Ba zai yiwu kai ka mu'amalance mutane yadda kake so sannan ka ce wai su su dinga mu'amalantar ka saɓanin yadda kake mu'amalantar su ba.
Zan yi magana a wannan ƴar gabar a wannan gurin.
Yawwa, ka fahimta?
Yau kama
To da haka wannan gyara wannan gyara eh na fahimci abin.
Ina so zan yi magana a nan kaɗan. Ni magana Kawai ku malamai na ce, ku malamai na ce.
Yi magana, yi magana.
Ka fahimta kenan, ku malamai ko da wani malami shi ya mu'amalance ku irin wata mu'amala ta daban. To tun da ku koyarwa kuke, kenan kar ku mishi mu'amalanta irin yadda ya muku ko kuma irin ta gama garin mutane. Kamata ya ce a samu bambanci tsakanin gama gari da malamai. Haka ne ko ba haka ba ne? Ni abin da nake faɗi kenan, ku malamai, kuma shi ko shi kanshi malam da suke in dai ya yi wannan raddin akan ya rinjayar da maganar akan cewar ina maka tallar ka zo ka shiga musulunci, to kaga ba haka bai kamata yi da he ya jirga wancan share dai, tunda magana tana ɗaukan harshe biyu, tana magana kamar harshen da in ji Hausa.
To alal akalla ko malaman mu so muke duk abin da za a yi a samu haɗin kai, ko shi lalle kam za a samu saɓani, amma kan saɓanin yayi tasiri har ya kasance zaka iya zauwa kai wa mutumin wani raddin da wani gama gari wanda ba malami ba ma zai fahimci kawai ko akwai wani abu ko dai wani abu na daban, ba karantarwa ba ce. Mu abin da muke so da ke mu wallahi ya muke, wallahi ba ma jin daɗi.
Na'am.
Mu ɗaliban suna ba ma jin daɗin wannan mu'amalar da malamai suke yi da junansu.
Gaskiya ne. Ka saurari bayanin da muka yi akan maganar Dr. Idris?
Wallahi ni kawai ana kira da na ji, ni ban saurari karatun ba, kuma ba ina magana ba ne ko a'a ko ka zo ka yi ka ci mutunci ko dukka ban ba karatun ma ban ji ba, an fara dokowa na shigo. Illa na ji maganar tsakaninka da wannan kola na biyu kafin wannan wanda na doko da shi. Shi yasa ma ni na shigo dan in yi wannan
To zai kyau a ce ka dan bayananka yana nuna baka saurara ba. Zai kyau in aka kammala wannan.
Zan saurara insha Allah.
Yawwa, ka saurara ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu.
Ka zo gaya.
Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu.
Malam, ina so a ƙarshen karatunka.
Na'am.
Kana ji ko malam, da Allah ka yi wata magana da za ta taimaki malamanmu na sunna waɗanda dan Allah su ɗan zuba zuciyarsu ruwan sanyi. Mu ɗalibai wuya mu malaman sunna dukkan su ɗaya ne. Bai kamata ba ƙaramin saɓani a ringa yin wasu abubuwa da za su ringa tasa mana hankali, ba ma jin daɗi.
Gaskiya ne, insha Allah.
Yanzu yawwa, da Allah kai wata magana da Allah mai daɗi da za ta wa malaman sunna, za ta nemi ta haɗa kan malaman sunna da Allah.
Mun gode maka dan wa.
Insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu.
Allah saka da alkhairi. Shikenan, mun kulle phone lines nan. Wanda kuka kira da contribution, thank you so much. Wanda ba saman doki kiran ku ba kuma ku yi haƙuri. Next time Sheikh ya dawo, Sheikh Bashir Bello As-Salafi ya dawo, mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Sheikh, ina son ka doki the next 5 minutes ka summarize presentation, sannan kai muna magana na ƙarshe. Bismillah.
To, abubuwan da muka tattauna dai suna da yawa sosai, tun daga abin da ke da alaƙa da zakka da abin da ya shafi roƙo, tumasanci da bambaɗanci, da kuma magana akan maganar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kuma duka wa'innan ƙoƙari ne muke yi wajen mabiya da wanda suke saurare. In akwai wanda ya zama yana daga cikin wanda suka fahimci kuskure daga maganar da Dr. Idris Abdulaziz ya yi, ya san cewa dan mutum ba zai iya kawo misali ko ya magana sai kuma ya kawo misali da Annabi sallallahu alaihi wasallama, misalin da zai sa wasu su iya fahimtar kamar ya daidaita kanshi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko wani abu mai kama da haka. Wajibi ne ya zama duk inda akwai shubha ko akwai ruɗani, to in kai magana ka ƙara da wasu bayanai wanda zai sa kowa ya gane ya fahimta. Wannan zai taimaka sosai. Muna fatan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi zai fito ya ƙara bayani akan wannan maganar da ya yi, saboda ya warkar da zukatan masu saurari da sauran mabiya. Kuma muna kira zuwa ga sauran malaman sunna, a tsofaffi masu shekaru daga ciki, sa'o'in su Sheikh Abdul Wahab da sauran wanda suke ƙasa da su, da wanda suke ƙasa da su duka, muna kira da matasa wanda suke shekarunmu, muna kira gaba ɗaya a haɗa kai wajen ciyar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba da kuma a nisantar abin da yake raba kan al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
Mun gode maka Sheikh Bashir Bello Salafi, wato Zaria, Kaduna State, Nigeria, da ka zo ka ba mu wannan bayanatun Cable FM, ka kuma engage a masu kira, ka amsa tambayoyi. Suna na Fuad Umar, website mu shi da cablefm.com. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu in Allah yadda. Until then, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.